ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Talata, 8 ga watan Sha'aban a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. In ba manta ba, makon da ya wuce mun tike da ƙarshen aya ta 14 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Takwir. Wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alimat nafsum ma ahdarat. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 15, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fala uqsimu bil khunnas. Kuma wannan shine darasin mu na uku a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس.
Ubangiji ya ce fala uqsimu, ba ma sai na rantse ba. Shine mala ya ce la hajata lil iqsam, ai abin da za a faɗa gaskiya ne, ba buƙatar sai an rantse, domin Allah madaukakin sarki mai gaskiya ne, zancensa gaskiya ne. Qauluhul haqqu, wallahu yaqulu al haqqa, qala wal fal haqqu wal haqqa aqulu, wa man asdaqu min Allah qila, wa man asdaqu min Allah haditha. Da haka Allah ko ya rantse ko bai rantse ba, maganarsa gaskiya ce. To amma me hikimar rantsuwar? Dan waɗanda suke da imani su ƙara imani, liyazdadu imanan ma'a imanihim. Waɗanda kuma suke shakka, to a kore musu kokonto, a kore musu shakka. To da haka fala uqsimu, ba ma sai na rantse ba. Haka waɗansu malaman tafsiri suke fassarawa cewa la ɗin nan za'ida ce, ai la hajata lil iqsami, ba buƙatar a rantse. Domin Bahaushe ma ya ce ga gaskiya ga rantsuwa, mana abin yayi yawa kenan. To amma waɗansu malaman suka ce a wannan salo ne na Larabawa. Yaso da dama in za su rantse sukan kawo wata lamun, lamun ɗin ba korewa ba ce, ƙara ƙarfafar rantsuwan ne. Fala uqsimu bishafaq, fala uqsimu bil khunnas, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. An gane ko? Da haka lamun ɗin uslubi ne arabi, salo ne na Larabci, haka suke faɗa a cikin maganarsu. Waɗansu malaman suka ce idan ka ji an ce ba, ma'ana fala, to ya nuna an faɗi wata magana amma ba haka ba ne. To yanzu laɗin nan ta kora waccan magana ce ta ba haka ba. To sannan kuma za a yi rantsuwa a tabbatar da abin da yake shine na daidai. An gane ko? Da haka abin da kafirai suke riyawa game da sha'anin Alƙur'ani, game da sha'anin tashin alkiyama, cewa duk ba gaskiya ba ne, fala, ba haka ba ne. Uqsimu, ina rantsewa, bi mawaqi'in nujum, ko uqsimu bil khunnas, ina rantsewa da al khunnasu, cewa abin ga yadda yake. Qur'ani gaskiya ne, zancen Allah ne. Alkiyama gaskiya ce, za ta zo ko ba daɗe ko ba jima. Za a mallazina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athun. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a, qul bala wa rabbi lata'tiyannakum alimul ghaibi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce lalle ina rantsewa bil khunnasi, da khunnas, aljawaril khunnas. To menene khunnas din wanda Allah subhanahu wata'ala ya rantse da shi? Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce qawluhu fala uqsimu ay uqsimu wala za'ida kama taqaddama. To sannan ya ce bil khunnasi al-jawaril kunnasi.
Hiyal kawakibul khamsa, su al-khunnasu kuma aljawari al-kunnasu su ne al-kawakib, waɗansu taurari ne al-khamsa guda biyar a sama, addarari masu tsananin haske, sun ɗari dukkan sauran taurari haske. To Allah yana rantsewa da su, domin Allah ya rantse da sama, was sama'i zatil buruj, was sama'i zatir raja, was sama'i wat tariq, was sama'i zatil hubuk. Kaga duk rantsuwa ne da sama. To haka nan kuma Allah yake rantsuwa da wasu abubuwan da suke sama din, kamar rana, kamar taurari, kamar wata, wash-shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. To su taurari mataki mataki ne, hawa hawa ne, wani daidai da wani, wani kasan wani, wani ya ɗaran ma wani. To akwai waɗanda su ne waɗanda suka fi kowane tauraro da ka sani a sama ta fuskar haske, guda biyar, ana kiransu da al-khunnas. To shine mala ya ce, al-Imam al-Qurtubi kenan, waɗannan taurari guda biyar to da su Allah yake rantsewa a nan saboda darajarsu da falalarsu. Mun sha faɗa, idan kaga Allah ya rantse da abu, to so yake ya ja hankalinmu zuwa ga mu lura da abin. Na farko dai mu sani cewa shi Allah yana da damar ya rantse da duk abin da ya ga dama, kuma ya rantse da komai ma. Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun, na rantse da abin da kuke gani da ma wanda ba ku gani. Ma'ana Allah ya rantse da komai. To amma mu ba mu da damar mu rantse da wani abu sai da Allah, domin Allah shi babu shari'a a kansa, shi shine mai shar'antawa. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun, ba a ce masa dan me kai, amma su bayi su Allah yake cewa dan me kuka yi, domin shi matsayinsa ya wuce haka. Yaf'alu ma yurid, wallahu menene, inna rabbaka fa'alun lima yurid, Ubangijinka yana yin abin da ya ga dama ne. To daka yana daga cikin ganin damar Ubangiji na ya rantse da duk abin da ya so ya rantse da shi. Sai dai malamai suka ce duk abin da kaga Allah ya rantse da shi, to a cikin sa akwai wani darasi da yake so mutane su mai da hankali su ɗauka tattare da wannan abu. To daka waɗannan taurari guda biyar, Imam Al-Qurtubi ya ce su ne guda biyar masu tsananin haske. Zuhalu na farkon su shine tauraron Zuhal, wal Mushtari na biyu sunansa tauraron Mushtari, wa Utaridu na uku shine tauraron Utarid, wa Mirrikhu na huɗu shine tauraron Mirrikh ko Mirrikh, na biyar wa Zuhra sai tauraron Zara, wanda Bahaushe yake cewa in an ga wata za a ga Zara. Imam Al-Qurtubi ya ce fi ma zakara ahlut tafsiri, wannan shine maganar da malaman tafsiri suka faɗa, wallahu a'lamu, Allah shi ya barwa kansa sani. Sai ya ce wa huwa marwiyun an aliyin karrama Allah wajhahu, kuma an rawaito daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. Wa fi takhsisiha bizikri, amma keɓance su da aka yi da ambato su waɗannan biyar ɗin min baini sa'irin nujumi akan sauran taurari, wajahani, akwai fuska guda biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, li'annaha la tastaqbilu shamsa, domin su waɗannan taurarin guda biyar sun bambanta da sauran taurari. Duk wani sauran tauraro da ka sani in banda waɗannan biyar ɗin a sama, sukan yi taho mu gama da rana, ma'ana sukan fuskanci juna. An gane ko? Sukan yi confronting, kamar yadda Bature yake cewa, ma'ana rana ta taho su ma su taho, amma su waɗannan ba sa fuskantar rana, haka Allah ya tsara su. To wannan shine hikima ta farko da wasu malamai suka ce yasa Allah ya ware su da ambato, dan mu san cewa su sun bambanta da sauran ƴan uwansu taurari ta fuskar ba sa yin gaba da gaba da rana. Qalahu Bakru ibnu Abdullah al-Muzani, Bakar ibnu Abdullah al-Muzani shi ya faɗi wannan magana. Athani, fuska ta biyu, li'annaha taqta'u al-majarra, qalahu Ibnu Abbas, domin su suna yanke magudana. An gane ko? Ma'ana su sukan raba hanya da rana, ba sa haɗuwa da ita, saɓanin sauran da ƙila sukan iya haɗuwa da ita ko sukan iya kiliya da ita. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya faɗi wannan. Wa qala al-Hasan wa Qatada, Hasanu al-Basri da Qatada suka ce hiya an-nujum allati takhnusu bin nahari wa idha gharabat, su ne taurarin da da rana ba a ganin su, hasken rana yakan danne su, Amma fa da zarar rana ta faɗi kuma, su kuma sai su fara kyalkyalawa, sai hasken su ya bayyana. Wa qalahu Ali radiyallahu anhu, wannan magana Sayyidina Ali ya faɗa. Kala kuma ya sake cewa hiyan nujumu takhnusu bin nahari, sune wasu taurari da suke ɓuya da rana, wa tadhharu bil layli, suke bayyana da daddare, wa taknusu fi waqti ghurubiha, amma lokacin faduwar rana sai kuma su bayyana. Ai ta ta'akkaru anil basari li khafa'iha, suna baya da baya ga buran gani saboda boyuwarsu, fala tura, ba a ganin su. Wa fi sihahi, yazo a cikin Mukhtaru Sihah, an gane ko, na Imamul Jauhari, yace wal khunnasu al kawakibu kulluha. Wasu malaman sun ce al khunnasu dukkan taurari sunan su khunnasu. Me ake nufi da khunnasu din? Ana nufin masu ɓuya. Duk tauraro da rana ba a ganin sa, saboda rana tana mai danne shi. To da haka Allah ya ce na rantse da taurari alkhunnasu, masu ɓuya, da yaushe? Da rana. Saboda me? Saboda ƙarfin hasken rana ya danne su. Li'annaha takhnusu fil maghibi, domin sukan ɓuya a cikin mafakarsu, aw li'annaha takhnusu naharan, ko saboda suna ɓuya da rana. Wa yuqalu, ana cewa, inji Imam al-Qurtubi, hiya al-kawakibu sayyara, sune taurarin nan wanda ba sa tsayuwa a waje ɗaya a sama, suna kaiwa suna komowa. Min haduna thabita, koma bayan waɗanda su kuma ba sa motsawa. Domin taurari iri biyu ne, akwai tauraron da yake tafiya, akwai tauraron da baya tafiya. To waɗanda ba sa tafiya su ake kira da as-sayyara, as-sawabit, amma masu tafiya su ake kira da sayyara. An gane ko? To kaga kenan wannan ya nuna mana cewa kalmar al-khunnasul jawaril kunnas taurari ne. An gane ko? Suka ce asalin kalmar li'annaha taknusu fi majraha, saboda suna ɓuya ne a cikin magudanansu, wa taknisu, kuma daga baya su bayyana. Ai tastatiru kama taknisu dhiba'u fil magari, suna ɓuya irin yadda bareyi suke ɓuya a cikin kogonsu. Wa huwal kinasu, shi kogon barewa shi ake kira da kinas a Larabci. Da haka aljawaril kunnasu, masu kai kawo sannan kuma masu ɓuya. Al-Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wa yuqalu, ana cewa summiyat khunnasan lita'akhkhuriha, an ce da su khunnasu ne saboda jinkirtar su, li'annaha al-kawakib al-mutahayyira allati tarji'u wa tastaqimu. Yuqalu khanasa anhu yakhnusu bid-dami khunusan ta'akhkhara, wa akhnasahu ghayruhu idza khallafahu wa madha anhu. An gane ko? Yace wa qad ruwiya an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu fi qawlihi fala uqsimu bil khunnas, yace hiya baqarul Wahshi. Amma a wata ruwaya daga Abdullahi dan Mas'ud yace khunnasu din ana nufin bauna, saniyar dawa. Abdullahi dan Mas'ud yace abinda Allah yake nufi da khunnas shine bauna, wanda Bahaushe yake cewa saniyar dawa, tayi kama da saniya ta gida amma ita kuma a daji take. To da haka Abdullahi dan Mas'ud yace da ita Allah yake nufi anan, yana rantsuwa da bauna, ma'ana dabbar da take a dawa mai kama da saniya a gida. Sai ce rawa Hushaymun an Zakariya an Abi Ishaqa an Abi Maisara Amru ibn Shuraihabil qala qala li Ibn Mas'ud. Amru dan Shuraihabil yace Abdullahi dan Mas'ud yace da ni innakum qaumun arabun, ku ne tsantsan Larabawa, ma'ana mutanen ƙauye kenan wanda yaran su bai jirkita ba da binnanci. Famal khunnasu, to me ake nufi da khunnasu? Qultu, Amru dan Shuraihabil yace sai nace da Ibn Mas'ud hiya baqarul Wahshi, shine saniyar dawa, bauna kenan. Qala wa ana ara zalika, Abdullahi dan Mas'ud yace ni ma haka nake gani. To da haka a wani kaulin an ce khunnas din ba taurari bane, ana nufin bauna. To me hikimar Allah ya rantse da bauna? In taurari ne mun faɗi hikimomin ko, saboda suna kaza, suna da kaza, suna da kaza. To ita kuma bauna fa, suka ce bauna Allah ya kyautata halittarta, tana daga cikin dabbobi masu kyawun halitta. Sau da dama Larabawa sukan kamanta mata da ɓauna, ma'ana saniyar dawa, wajen kyawun ido da kyawun halitta da laushin jiki, kamar barewa ita ma tana da wannan halittar na kyau. Sau da dama in ana so a sifanta mace da kyau sai a ce da ita kamar barewa, musamman ta fuskar tsawon wuya, domin tsawon wuya a wajen mace sifa ce ta kyau. Shine Imru'ul Qais yace laha ay tala zabayin wa saqani amatin Wa irkha'u sirhanin, har izuwa dai ƙarshe. Yace laha tana da dala zabayin, wuya irin na barewa, wa saqani amatin, da ƙwauri irin na ɓauna ko irin na jumuna, an gane ko? Wa irkha'u sirhanin, kuma tana da siririn kuturi kamar jelar kyarkeci. Jelar kyarkeci zaka ga farkonta da kauri, tsakiyarta kuma yayi shan kalangu, ƙarshenta kuma yayi kauri. Irin abin da ake cewa sifar kamala ta mace, samanta yayi kauri, tsakiyarta ya tsuke, ƙasanta kuma ya sake yin faɗi. Wa qalahu Ibrahim wa Jabir ibn Abdullah, kuma wannan magana Ibrahim dan An-Nakhai da Jabir ibn Abdullah duk sun faɗe ta. Wa ruya an Ibn Abbas, kuma an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, innama aqsama Allahu bi baqaril Wahshi, ya ce a nan Allah yana rantsuwa ne da bauna, saniyar dawa. Da haka hatta Abdullahi dan Abbas a wata ruwaya ya ce bauna ake nufi, an gane ko? To sannan ya ce wa ruya an Ikrima, an rawaito daga Ikrima kala ya ce al-khunnasu, abin da ake nufi da khunnasu, al-baqaru, shanu, wal kunnasu, shi kuma kunnasu na biyu mai kaulasan, hiya ziba'u, shi kuma ana nufin barewa. Fahiya khunnasun idza ra'ayna insana, domin ita barewa yana daga cikin ɗabi'arta gudu da ɓuya idan ta ga mutane. Khanasa wanqabad, khanasna wanqabadna, yanzun nan sai su ɓuya, sai su takure a cikin kogo. Wa ta'akharna, su ja da baya da baya. Wa dakhalna kinasahunna, sai su shiga cikin ramun su. Imam al-Qurtubi duk bayan ya gama kawo waɗannan maganganu sai ya ce wal asahhu, zance mafi inganci, alhamlu ala nujumi, amma a fassara da cewa taurari ne yafi a fassara da cewa bauna ce. Yace li zikril layli was subhi, saboda an ambaci qarina, an ambaci dare, an ambaci wuni. Dare da wuni, da wanne yafi makotaka, da taurari ko da bauna? Me alaka kifi da kaska? Babu. Ya za ana maganar dare da wuni ai maganar bauna, me alakar su? Ba su da alaka. Da haka in dai ana maganar dare da wuni, to ka san taurari su suka fi kusa da ambace su domin suna da alaka. To wannan shi ake kira da qarinatul hali. Yaso da dama zaka samu kalma ƙwaya ɗaya a Larabci tana da ma'anoni da yawa, to amma maƙotakarta da wasu kalmomi suke bayyana wani ma'ana ake nufi a nan. Kaga nan mun ce al-khunnasu na daga cikin ma'anoninta baqarul wahshi, saniyar dawa, ko ba haka ba? Ba wani malamin luga da ya musun wannan. Tabbas Larabawa sukan ce al-khunnas suna nufin baqarul wahshi, saniyar dawa. To amma a nan dai a cikin suratul Takwiri ba saniyar dawan Allah yake nufi ba, taurari yake nufi, tunda yana daga cikin ma'anonin khunnasu din ma taurari. To me ya daɗa ƙarfafa a fassara da taurari a nan shine ambatan dare da wuni, domin shi wannan kan yafi alaka da me? Taurari. To da haka ya ce abin da yafi inganci shine a ce lallai taurari ake nufi saboda ambatan dare da wuni ba da haza, bayan ambatan shi al-khunnas din. Fa zikrun nujumi alyaqu bidhalika, da haka ambatan taurari yafi dacewa da nan wajen. Imam al-Qurtubi ya ce qultu, nace lillahi ay yuqsima bima sha'a min makhluqatihi, ay yaqsima kenan. Allah yana da damar ya rantse da duk abin da ya ga dama na halittarsa. Min haiwanin, dabbobi ne, wa jamadin, sandararrun abubuwa ne, wa in lam yu'lam wajhul hikmati fi zalika, ko baka gano meye hikimar da ta sa ya rantsuwar ba, ganin dama ma kadai ta isa ta nuna maka Allah zai iya komai. Kila ganin damar ma yake so ya nuna maka isar. Yanzu kai baka isa baka ce na rantse da wani in ba Allah ba, kowaye wana. Na rantse da annabi kuskure ne, na rantse da mala'ika Jibrilu kuskure ne, na rantse da arado kuskure ne, na rantse da babana kuskure ne. Manzo Allah ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah yayi karamar shirka. Duk da ba za ka ce ya bar musulunci ba, amma abin da ya aikata shirka ne, ya ɗau haƙƙin Allah ya ba wani. Shi yasa manzo Allah ya ce man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa daga cikin ku in ba da Allah ba, to wanda ya ja bakin sa ya shiru yafi masa. Imam al-Qurtubi ya ce wa qad jaa an Ibn Mas'ud wa Jabir ibn Abdullah wa huma sahabiyani. Wannan batu ya zo daga Jabir dan Abdullahi da da Abdullahi dan Mas'ud, su biyun sahabbai ne. Wan Nakhai, da Nakhai, shi kuma tabi'i ne, annaha baqarul Wahshi, saniyar dawa ake nufi. An gane ko? Wa an Ibn Mas'ud wa Sa'id ibn Jubair annaha dhiba'u. Daga Abdullahi dan Abbas kuma da Ibn Jubair, Sa'idu kenan, suka ce barewa ce. Wa anil Hajjaj ibn Munzir, daga Hajjaj dan Munzir kuma ya ce sa'altu Jabir ibn Abdullah anil jawari al-khunnas fa qala adh-dhiba'u wal baqaru. Na tambayi Jabir dan Abdullahi game da khunnasu, ya ce bareyi ake nufi da kuma shanu. Sai ya ce fala yab'udu ay yakuna al-murad an-nujum. Duk da hakan ba zai nesa ba a ce abin da ake nufi din dai shine an-nujumu, taurari. Wa qad qila, a wani kaulin ma an ce inna hal mala'ika, mala'iku su ne khunnasu din. Hakahu al-Mawardi, kamar yadda Imam al-Mawardi ya hakaito. An gane ko? Sannan Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wal kunnasu al-ghuyyabu, kalmar kunnasu mai kaulasan ba mai khaƙarami ba, shi kuma al-ghuyyabu ana nufin masu ɓuya. Ma'khudhun min al-kinas, an ciro shi ne daga kalmar kinasu. Kinasu shine ɗaki ko kogo na barewa ko na saniyar dawa. Wa huwa kinasul Wahshi, shine kogo na dabbobin dawa, allazi yaktafi fihi, wanda suke buya a ciki. Qala Aus ibn Hajar, Aus dan Hajar ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa ya ce alam tara anna Allaha anzala muznatan wa ufru zibai fil kinasi taqamma'u. Alam tara, baka ganin ne, anna Allaha, cewa Allah, anzala muznatan, ya saukar da muznahu, gizagizansa, ma'ana ruwa kenan. Wa ufru zibai fil kinasi taqamma'u, alhalin kundukuki na bareyi yana cikin koguna a kame, ma'ana a ɓoye. To sannan kalmar kunnas suka ce jam'i ne na kanisun wa kanisatun, kamar khunnas jam'i ne na kanisun wa khanisatun. Wal jawari jam'u jariyatin ne, min jara yajri. Daka Ubangiji subhanahu wataala ya ce aljawari, masu kai kawo, ma'ana wanda ba sa tsayawa a waje ɗaya. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce walahul jawaril munsha'atu fil bahri kal a'lam. Walahu, na Allah ne, aljawari, masu sintiri, fil bahri, a cikin teku, kal a'lami, kaman manyan duwatsu, ma'ana jiragen ruwa kenan. Jiragen ruwan da suke kai kawo a cikin teku na Allah ne, shi yake riƙe da su, shi ya tsayar da su. In ba dan Allah ya tsayar da su ba, ba za su tsaya akan ruwa ba. Yanzu ka ɗauki tsakuwa ƙwaya ɗaya ka jefa ta akan ruwa, ba za ta tsaya ba, saboda ita Allah bai yarda ta tsaya ba. Amma ka ga jirgi girmansa ya kusa unguwar Dala, amma sai ya tsaya akan ruwa cak, ya ɗauki jirage, ya ɗauki motoci, ya ɗauki kaya masu nauyi, kuma yana tsaye cak. Wannan in ba Allah ba, waye sai wannan? Babu. To da kalmar jawari jam'i ne na jariya. To da malam a nan yake cewa aljawari alkunnasu hiya an-nujumul khamsatu az-zuhalu wal mushtari wal mirrikh waz-zuhratu wa utarid takhnusu bidammin nuni. Takhnusu kenan, an gane ko? Ai tarji'u fi majraha, suna komawa daga inda suka taho, wara'aha, da baya da baya, bainama taran nujum, ta yadda zaka ga taurari kuwa sauran, fi akhiril burji, suna bayan burji, idza karra raji'an, lokacin da burji yake dawowa, ila awwalihi, zuwa ga farkon sa, mafararsa. Wa kunnasu ya ce bi kasrin nuni, wa taknisu, shi kuma wannan nabi mai kaulasan ya ce shi kuma taknisu bi kasrin nuni, shi kuma nunin sa taknisu a cikin mudari'i, ai tadkhulu fi kinasiha, da suke shiga cikin mabuyarsu, ai tagibu, suke buya, fil mawadi'i allati tagibu fiha, a wajajen da suke boyuwa a cikin sa, min kinasi zabi, na daga kogon barewa, ai baituhu, shine gidansa. Ai la uqsimu biha, abin nufi ba sai na rantse da waɗannan ba, fi isbati kamali qudrati, wajen tabbatar da cikar kudrata, fiha, cikin gudanar da duniya ko tashin alkiyama, alal itiyani bima dhukira, idan nace zan zo da abin da zan zo da shi, ba ma sai na rantse ba. Ubangiji ya ce wallaili, kuma Allah ya rantse da dare, idza as'asa, idan ya taho ko idan ya koma da baya, mana idan ya tunkaro ko idan ya koma da baya. Kalmar wallail, wawun din wawul aqafi ne. In mun ɗauka al fala uqsimu waccan rantsuwa ce, to Allah yana sake wata rantsuwar bayan ta farko.
Rantsuwa ta farko dai yayi ta bil khunnasil jawaril kunnas, rantsuwa ta biyu kuma yayi ta bil laili. To shi kalmar al-lail shine dare. To amma lafazin as'asa a Larabci lafazi ne mushtarak, ma'ana lafazi ne mai ɗaukar sama da ma'ana guda ɗaya. Bal ma sukan ce da shi a luga min al-adad, yana daga cikin kalmomi masu kaifi biyu. Ma'ana ta wannan ɓangaren za su baka ma'ana, ta wancan ɓangaren kuma sai su ba da kishiyarta. An gane ko? Shine kamar ambiguous ko ambiguity da Bature yake cewa, kalmomi masu me harshen damo. To shi ma wannan kalmar as'asa irin waɗannan ne a Larabci. Za ta nuna maka tafiya kuma za ta nuna maka dawowa. Za ka iya cewa as'asal lailu bi ma'ana aqbala, as'asal lailu bi ma'ana adbara, dare ya taho ko dare ya tafi. To shine Allah ya ce wal laili, na rantse da dare, idza as'asa, idan ya taho ko idan ya tafi. Domin a cikin tahowar akwai izina, a cikin tafiyar ma akwai izina. Shine mala ya ce aqbala bi zalamihi aw adbara, shine in ya taho da duhunsa ko kuma in yake yaye duhun zai tafi. To shine Imam al-Qurtubi yake cewa qala al-Farra, Imam al-Farra ya ce ajma al-mufassiruna, duk malaman tafsiri sun yi ijma'i ala anna ma'ana as'asa, kan cewa ma'anar as'asa adbara shine tafiya ba zuwa ba. Hakahu al-Jauhari, Imam al-Jauhari ya hakaito wannan ijma'i na malaman tafsiri. Sai ya ce wa qala ba'du ashabina, amma duk da haka wasu daga cikin malamai sun ce innahu dana min awwalihi wa azlama, shine idan ya tunkaro a farkon sa da duhun sa. To sannan Imam al-Qurtubi ya ce Imam al-Farra ya ce al-arabu taqulu, Larabawa sukan ce as'asa, sukan ce sa'asa'a. An gane ko? Duk wanda ka faɗa yayi, ko ka ce as'asa ko ka ce sa'asa'a. Ai idza lam yabqa minhu illa al-yasir, idan abu ya rage dan kadan to sai a ce as'asa kaza ko sa'asa'a kaza, bi ma'ana baqiya minhu qalil. Khalil ibn Ahmad al-Farahidi da waninsa sun ce as'asal lailu idza aqbala aw adbara. Idan an ce as'asal lailu shine aqbala ko kuma adbara, kamar yadda malam ya faɗa ana. Qala al-Mubarrid, Imam al-Mubarrid ya ce huwa min al-adad, yana daga cikin kalmomi masu kaifi biyu. Wal ma'anayani, duk ma'anonin su guda biyun yarji'ani ila shay'in wahid, suna koma ne zuwa ga abu guda ɗaya. Wa huwa ibtida'u dhalami fi awwalihi wa idbarihi fi akhirih, shine farawar dare da duhu da kuma karewar dare da duhu. To mu lura da kyau, lokacin da dare zai fara, salon duhun da yake bayarwa zaka ga yana haɗe da haske-haske, ba farko duhu yake zuwa da shi dindin ba. Kamar yadda idan dare zai ƙare, shi ma yakan ƙare ne da me? Da duhu mai cakuɗuwa da haske, a hankali a hankali har hasken ya game. Wannan yana daga cikin hikima ta Allah. Malamai suka ce da Allah yana sako duhu irin yadda NEPA take ɗauke wuta lokaci guda, kuma yana sako haske irin yadda NEPA take kawo wuta lokaci guda, to da tsarin duniya zai game da matsala. Domin sai ka waro motar ka a 100, sai duhu, sai rana ta ɗauke. Kaga a lokacin ku ai kaga sai inda hali yayi. To da haka cikin wani tsari na Allah da hikima, idan zai ɗauke mana duhun dare sai ya ba mu notice, a hankali yake zara duhun da saura-sauran haske, duk mai shiryawa ya gama shiryawa. Shi yasa zaka ga lokacin da rana za ta faɗi, duhun dare bai gama ba, sai kaga waɗansu masu motar sun fara sakar fitila, domin an ba su notice ɗin cewa to fa haske natural zai tafi, da haka ku saki artificial. To haka idan ka lura lokacin da alfijir zai keto, shi ma haka ne, haske a hankali yake tahowa, yana tahowa, duhun yana janyewa, yana janyewa, da haka har ya gama silalewa ya tafi. To wannan yana daga cikin abubuwa na ban al'ajabi, sannan kuma na ƙudura da kuma tausayi na Ubangiji da kuma ƙwarewa ta wajen gudanarwa subhanahu wataala. Ko ne ba da take ɗauke wuta ta farar ɗaya, ai rashin gogewa ne, rashin ƙwarewa ne. Duk ƙasashen da suka ƙware, in za a ɗauke wuta sai an yi me? Sai an yi ta baka notice, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a ɗauke wuta, dan ka shirya. Da haka ko gudu kake a mota, ko kana wani abu, ko kana cikin wani abu mai amfani da wuta kamar lifta, To ka san dai an baka notice ƙarfe kaza wuta za ta ɗauke, kai maza ka fita, kar wuta ta ɗauke da kai a sama. Baina baina, kai baka kai ba, kai baka ƙasa, ka zama jemage a makale. To kaga an gamu da matsala. To da haka malamai suka ce wannan shine hikimar da yasa Allah subhanahu wataala yake yin wannan, dan tausayawa bayi kuma dan nuna gwanewa da iya tsari subhanahu wataala. Ubangiji ya ce wasubhi, kuma ina rantsuwa da asuba, idza tanaffas, lokacin da ta yi atishawa ko ta numfasa. To ya ne numfashin asuba? Numfashin asuba shine hudowar alfijir, ma'ana ya feso, irin yadda idan kai atishawa wani abu yake fesowa daga hancinka, to haka asuba take fesowa a lokacin ƙarshen dare, a lokacin ketowa alfijir. Shine Imam al-Qurtubi ya ce ai imtadda hatta yasira naharan wadihan, yana faɗaɗuwa har ya zamo naharan, wuni, bayyinan, wanda yake a fili a bayyane. Anan mala ya ce imtadda hatta yasira naharan bayyinan, an gane ko? Imam al-Qurtubi ya ce yuqalu lin-nahari idza zada, akan ce da wuni a larabci idan haskensa yana ƙaruwa a hankali a hankali kamar irin lokacin asuba, akan ce tanaffasa, ya numfasa. Wa kadhalika al-mawju, hakanan igiyar ruwa, idza nadaha al-ma'u, lokacin da ruwa yayi shawagi, yayi ambaliya, to shi ma akan ce tanaffasal mawju ko tanaffasal ma'u, an gane ko? Wa ma'anar tanaffus, abin da ake nufi da tanaffus din a nan, numfasawar, khurujun nasimi min aljawfi, shine fitowar annasim, iskar asuba mai sanyin nan mai daɗi, wacce tana fitowa ne daga cikin duhun dare, an gane ko? To zaka ga idan mutum yayi numfashi ko yayi atishawa, ai wata iska ce take fitowa daga me? Daga cikin sa. Kuma iskar nan zaka ji ta mai sanyi, wani lokaci kuma ka ji ta mai ɗan ɗumi, an gane ko? Wakila, a wani ƙaulin an ce idza tanaffasa, da Allah ya ce idza tanaffasa, ai in shaqqa wan falaqa, ya tsago ya keto, an gane ko? To kaga wannan dai tun daga fala uqsimu bil khunnas, al jawari al khunnas, wal layli idza as'as, was subhi idza tanaffas, din rantsuwa ce. To ina jawabul qasmi? Me yasa Allah ya rantsuwar? Me yake so ya tabbatar ko me yake so ya kore? Domin duk lokacin da ka ji rantsuwa, to ko dai wani abu ake so a tabbatar ko wani abu ake so a yi me? A kore. To wannan shi ake kira da jawabul qasmi, an gane ko? To shine Allah madaukakin sarki a nan zai gaya mana menene jawabul qasmi din, ma'ana me yake so ya tabbatar ko kuma me yake so ya kore. Sai Allah ya ce me?
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Allah ya ce innahu, lallai shi alqur'ani, domin damirin innahu a nan yana koma ne zuwa ga qur'ani, wa in lam yasbaq lahu dhikrun, duk da a cikin surar ba a ambace shi ba. Wannan usulubi ne shi ma arabi, salo ne na larabawa, sukan yi magana akan abu da lamiri ko da a ce a baya ba su ambace shi da suna na zahiri ba. Domin da a nan a madadin Allah ya ce innahu, lallai shi, to shiwa shi Qur'ani, amma kuma babu me, babu ambatansa a farkon sura har izuwa nan. To amma larabawa suna haka, da haka su a wajen su babu iskali. Amma kai kila a yaranka abin zai iya rikitar da kai. Kawai wani ya zo yana ce maka shine yayi kaza, shine, zai ce shiwa, ko ba haka ba? Saboda mu a ka'ida ba ma amfani da lamiri sai in suna na zahiri ya gabace shi. To amma su larabawa ba haka ba ne ba. Duk da waɗansu malaman sun ce ai Qur'ani ba sura ɗaya ba ne, dan haka a surorin da suka gabata ai akwai ambaton Qur'ani, innahu laqur'anun karim, an gane ko? Fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Qaf wal qur'anil majid, sad wal qur'ani dhikr.
Duk ire-iren waɗannan suka ce to ai duk ambaton Qur'ani ya gabata, da haka a nan ko ba a faɗa a cikin sura ba, ba za ka ce ambatonsa bai gabata ba. Ubangiji ya ce innahu, lallai shi wannan alqur'ani, laqawlu rasulin, maganar ɗan aike ne, karimin, mai daraja. Alallahi ta'ala, ana nufin mai daraja a wajen Allah mai girma da buwaya. Shine malai ce wa huwa Jibrilu, shine mala'ika Jibrilu. Anan udifa ilaihi, an jingina Qur'ani zuwa gare shi, linuzulihi bihi, saboda shi ya sauka da shi. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Da haka an jingina wa mala'ika Jibrilu Qur'ani, an ce maganarsa ne saboda shi ya sauka da shi. Ita magana ko ba kai ka faɗa ba, in kai ka isar da ita ga wanda ake so a isarwa a madadin wanda ya faɗe ta, to za a ce maganar ka ce. Ana nufin kai ka isar, amma ba ana nufin kai ka faɗa ba, a'a, kai ka isar. An gane ko? To wannan kenan. Da haka rasulun karim a nan mala'ika Jibrilu ake nufi, tare da cewa a ƙur'anance ba Jibrilu ne kaɗai yake amsa sunan rasulun karim ba. An gane ko? Annabawa ma akan ce da su rasulun karim, kamar Annabi Musa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa waja'ahum rasulun karim, banu Isra'ilawa ɗan aike mai daraja ya zo musu. Ɗan aike mai daraja ana nufin Annabi Musa. To haka nan innahu laqawlu rasulin karim cikin suratul Haqa, wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin rasulun karim. A can kuma ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kalmar rasulun karim sifofi ne duka, ba suna ne na yanka ba. Kalmar rasul sifa ce ta ar-risala, karim sifa ce ta al-karama. Da haka kowa yana iya sifantuwa da ita, musamman wanda Allah ya sifanta shi da ita. Da haka idan Allah ya ce annabi rasulun karim, baya nuna sunansa ne na yanka, ballantana ka ɗauka ba za a gaya wani ba, sifa ce. Za a iya gaya wa wani, za a iya gaya wa wani in dai ya cancance ta. Da haka ya danganta da salon zance da siyakin zance, shi zai fayyace maka dawa ake. A nan rasulun karim muka ce dawa ake? Mala'ika Jibrilu. Saboda me? Saboda dalilan da za su zo a nan gaba. Za a daɗa fito da bayanin a fili wanda zai daɗa tabbatar maka lallai Jibrilu ake nufi. An gane ko? To shine malam ya ce linuzulihi bihi, saboda shi ya sauka da Qur'ani. Sifatun a matsayin wal karimu, kalmar karimu kuma sifatun sifa ce taqtadi nafiyal mazami, wacce take nuna kore masa zargi. Mala'ika Jibril ba abun zargi ba ne ba, domin kafiran Makka suna zargin sa akan cewa ba amintacce ba ne, abin da yake kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya cutar da su ne, kamar yadda Yahudawa ma suna da wannan. Shi yasa Allah ya ce makiyan Jibrilu ne, man kana aduwwan li Jibrila, duk mai adawa da Jibrilu, haka suna kin Jibril. To shine sai Allah ya ce karimun, mai karamci ne, ma'ana kiyayyar da kuke masa da zargin da kuke masa ba gaskiya ba ne, shi kubutacce ne gaburan wannan zargi, bai cancanci wannan kiyayya ba daga gare ku. To shine mala ya ce wal karimu, kalmar karimu din sifatun sifa ce taqtadi nafiyal mazami, wacce take nuna kore masa zargi kulliha duka, wa ithbatu sifatil madhi lahiqa bihi, kuma tare da tabbatar masa da sifofi na yabo wanda suka dace da shi. To shine sai Allah ya ce zi quwwatin, ma'abocin ƙarfi, ai shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi. To kalmar zi quwwatin ɗin nan, ma'abocin ƙarfi, to shine malamai suka ce Jibrila ake nufi, domin shi Allah ya saba sifanta shi da ƙarfi a Qur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Najmi: wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai ce allamahu shadidul quwa. To waye shadidul quwa? Shine Jibrilu, shine zi quwwatin ana, zi quwwatin ana. Shine malai ce ai shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi, fala yastati'u shaytanun ay yubaddila lahu kalamahu, wanda shaydan baya iya tare masa hanya, ballantana ya canja masa zance. An gane ko?
To sannan malamai suka ce yana daga cikin ƙarfinsa, kamar yadda za mu ji, ya ɗauki binnin Sadumu da fuka-fiki ƙwaya ɗaya ya kifa su. Wannan in ba da ƙarfi ba haka ba zai yiwu ba. To shine a nan Imam al-Qurtubi yake cewa hadha jawabul qasmi, wannan aya ta innahu laqur'anun karim, innahu laqawlu rasulin karim zi quwwati inda haɗi zuwa ƙarshe, ya ce jawabul qasmi kenan da ya gabata. Sai ya ce war rasulul karimu Jibrilu, dan aike mai girma da ake faɗa mala'ika Jibrilu ne. Qalahu al-Hasan wa Qatada wa Dhahhak, Hasan al-Basri da Qatada da Dhahhak sun fassara da haka. Wal ma'ana, abin da ayat take nufi, innahu laqawlu rasulin anillahi, Qur'ani magana dan aike ne daga Allah, ma'ana shi Allah ya laƙana wa ya ce kai ma je ka laƙana. To sannan karimun, mai karamci, alallahi ana nufin a wajen Allah, ba a wajen kafirai ba, domin su kafirai ba sa ganin girman sa, ba sa mutunta shi. Da haka mai girma mai karamci ana nufin a wajen Allah. To sannan mu lura da kyau, sifar girma da karamci cikin bayi biyu kaɗai Allah ya sifanta a Alƙur'ani da ita, dan adam sai mala'ika. Walaƙad karramna bani adam. Mala'iku ma Allah ya ce da su kiramin barara. Kiram jam'u karim ne, karramna kuma daga alkaramu ne, daga nan aka samu karimu. To da haka ƴan adam su ne kurama masu daraja, akramakallahu kenan. Mala'iku ma su ne kurama masu daraja, akramakallahu kenan. Amma aljani ba karimu ba ne. An gane ko? Duk da Qur'ani yana magana har da aljanu, amma sifar karama Allah bai ba aljanu ita ba. Shi yasa ma a cikin su babu annabi. Malamai suka ce karamcin shine samuwar annabi a jinsi. Ko kai ba annabi ba ne, tunda a jinsin ka akwai annabi, to ka ci albarkacin samuwar annabi a cikin ku, da haka ku karimai ne. Allah ya karrama ku ta hanyar ba ku manzanci, ma'ana bawa wani daga cikin ku. Shine Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi, babu wa minal jinni. Allah ya zaɓi ‘yan aike manzanni cikin mala'iku da kuma cikin mutane. To sannan Imam al-Qurtubi ya ce wa adafa al-kalama ila Jibril alaihi salam, Ubangiji ya jingina maganar Qur'ani zuwa ga mala'ika Jibrilu. An gane ko? Thumma addahu, to sannan kuma lissafin sai ya ƙetare Jibrilu ya tafi gaba zuwa ga Allah Ubangijin talikai kenan, sai ya ce tanzilun min rabbil alamin. An gane ko? Dan a nuna maka shi zancen asalinsa daga Allah ne, shi ya faɗe shi. Amma mala'ika Jibrilu shi ya isar, da haka shi ma ya cancanta a jingina masa zance. Ana yin haka a Larabci. Manzon Allah shi ma ɗan isarwa ne, da mala'ika Jibrilu ya isar masa shi ma ya isar wa mutane, da haka shi ma za a can jingina masa magana. Da haka Qur'ani a suratul Haqa an ce la qawlu rasulin karimin wa ma huwa biqawli sha'ir. Maganar dan aike ne mai daraja, ba maganar mawaki bace ba. Dan aike mai daraja a nan ana nufin manzo Allah, maganar sa ana nufin shi ya isar wa mutane, ba ta hanyar da mutane suka ji Qur'ani in ba ta hanyar manzo Allah ba. Shi kuma manzo Allah ba ta hanyar da ya ji Qur'ani in ba ta hanyar Jibrilu ba. To da haka wannan shine hikimar, amma ba ana nufin cewa Qur'ani ba magana Allah bace, Jibril ne ya faɗa, ba magana Allah bace, manzo Allah ne ya faɗa, a'a ba haka ake nufi ba. A'a, Allah ne ya faɗa, Jibril ya isar wa annabi, shi kuma annabi ya isar wa mutane. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane ko? Domin akwai waɗanda suke fakewa da wannan su ce to wannan ya nuna Qur'ani maganar mutum ce. Shine Allah ya ce wala qad na'lamu innahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Shine abin da Walid dan Mugira ya faɗa, innahu laqawlu, ya ce in hadha illa qawlul bashar, Qur'ani maganar mutum ce. To inda abin da Walid dan Mugira ya faɗa daidai ne, malamai suka ce da Allah ba zai ce sa uslihi saqar ba. Amma cewa sa uslihi saqar ya nuna cewa qaulul bashar da yau Qur'ani kuskure ne. To kenan ashe da Allah ya ce la qaulu rasulin karim, maganar dan aike ce mai daraja, yana nufin manzo Allah, ba yana nufin maganar sa ta asali shi ya faɗa ba, a'a maganar sa ta shi ya isar. Domin idan ka ce Qur'ani maganar Allah ce, a maganar manzo Allah ce, daidai yake da ka ce yu'allimuhu bashar, daidai yake da ka ce in hadha illa qaulul bashar. To a'a, amma ana nufin maganar manzo Allah ne ta hanyar isar da sako, maganar mala'ika Jibril ne ta hanyar isar da sako. Kuma ba zai yi ba a lokaci guda ka ce maganar Jibril ce kuma maganar manzo Allah ce, sai dai in akwai wani abu. A'a, maganar Jibril ne shi ya kawo annabi, maganar annabi ne shi ya kawo mutane, amma asalin mai maganar shine Allah subhanahu wata'ala. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lalle wannan magana ta dan aike ce mai karamci.
To wannan bisa ga ɗaya daga cikin tafsiran malamai kenan. Akwai malaman da suka fassara da cewa zi quwwatin ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Da Allah subhanahu wataala ya ce laqawlu rasulin karimin zi quwwatin, magana ɗan aike ne mai karamci sannan mai ƙarfi. Suka ce saboda shi ma manzo Allah yana da ƙarfi wajen i da sako, yana da ƙarfi wajen i da manzanci, yana da ƙarfi na jiki da kuma ƙarfi na azama, sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an bashi ƙarfi na in ya kama hannunka ya matsa sai ka ji kamar manyan sadaukai ne 40 suka matsa ka. Allah ya bashi wannan. Sannan Allah ya bashi lafiya ta fuskar kusantar iyali, ƙarfin mazaje lafiyayyu guda 10, a wani ƙaulin guda 40. Shi yasa zaka ga ma adadin yawan mata manzo Allah ba irin na kowa ba ne ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda wannan kuma kamala ce ta dan adantaka, kamala ce ta mazantaka. Duk namijin da ya samu wannan matsala sai kuma ya ta haɗawa da jike-jike. Yan Kala Kato suna musun wannan hadisin, amma kuma fa shi uban gayyar, shi titibirin kuma mai sai da maganin gargajiya ne. Ka ce wannan hadisin zagin Annabi yayi, kai kuma kana sayar da maganin ƙarfin maza. To kenan ashe maganin ƙarfin mazan da kake siyarwa kai ma to shi manzo Allah tasa natural ce, ba sai an jika ba. Natural ne, ba sai an jika ba, haka Allah ya yi shi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi yasa wasu malamai suka ce zi quwwatin a nan manzo Allah ake nufi, ana nufin ƙarfin da Allah ya bashi, ƙarfi na hannu, idan ya kama mutum sai ya ji kamar sadaukai 40 ne suka kama shi. Akwai abin da sai katti sun taru suke ɗagawa, manzo Allah in ya zo da hannu ɗaya yake ɗaga shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. An gane ko? To da haka dai ko mu ɗauka Jibril ko mu ɗauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma zance mafi inganci Jibrilu ake nufi a nan. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka rinjayar, kamar yadda a cikin suratul Haqa can kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ake nufi da zi quwwatin. An gane ko? To shine Imamu Al-Qurtubi ya ce wa adafa al-kalama ila Jibril thumma addahu anhu biqawlihi. Allah ya jingina Qur'ani zuwa ga Jibrilu, sannan daga baya ya tsallakar da maganar ya kaita zuwa gare shi, ya ce tanzilun min rabbil alamin, kamar yadda ya zo a cikin suratul Haqa. Yace li ya'lama ahlut tahqiqi fit tasdiqi, domin masu tantance zance wajen gaskatawa su sani annal kalama lillahi azza wa jalla, shi dai magana Qur'ani asali ta Allah ce. Wa qila, a wani kaulin an ce rasulun karimin da aka faɗa a nan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine malaika Jibrilu, zi quwwatin, ma'abocin ƙarfi. Da kuma Allah ya ce zi quwwatin, man ja'alahu Jibril, waɗanda suka ce zi quwwatin mala'ika Jibril ake nufi dogaro da ayat suratul Najmi, an gane ko, allamahu shadidul quwa, suka ce fa quwwatuhu, ƙarfin Jibrilu aikam zahiratun, a fili yake ba mai shakka, Jibril yana da ƙarfi. Sai ce farawad Dhahaku, Imamu Dhahak ya rawaito an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, kala Ibn Abbas ya ce min quwwatihi, saboda ƙarfin Jibrilu ne ma qala'ahu min quwwatihi qal'ahu mada'ina qaumi Lutin bi qawadima janahihi. Ƙarfinsa abin da zai nuna maka haka, cicciɓo garuruwan mutanen Annabi Lutu da yayi da kawai gefen fukafikinsa, kawai ya caccake su haka ya ɗaga su sama. To da haka waɗanda suka ce Jibrilu ne suka ce ga alamar da take tabbatar da ƙarfinsa. Bayan waccan ayar ga abin da ya faru, hadisatun tarihiyya wacce ta tabbata cewa Jibrilu yayi wannan. To sannan Ubangiji ya ce inda zil arshi makinun, sannan makinun mai matsayi. Lafazin makin ai za makanatin, ma'abocin matsayi da girma da ɗaukaka. Shine malai ce zi makanatin muta'alliqun bihi inda ai Jibrilu, abin nufi mai matsayi wanda matsayin yake ɗamfare da shi a wajen, yana nufin Jibril. To wanda suka ce zi quwwatin annabi ake nufi, to sun ce inda zil arshi makinin ma annabi ake nufi. Wanda kuma suka ce Jibrilu ake nufi, sun ce inda zil arshi makinin kuma Jibrilu ake nufi, domin sifofi ne guda biyu, abin da waccan ta bayar shi wannan take bayarwa. Kalmar inda zil arshi makin ai inda Allah jalla sana'uhu, ana nufin a wajen Allah mai girma da buwaya, ma'ana mai matsayi a wajen ma'abucin al'arshi. To waye ma'abucin al'arshi? Shine Allah.
Ar-Rahmanu alal arshi istawa ko? Ai zi manzilatin wa makana, shi mala'ika Jibrilu yana da daraja, yana da matsayi a wajen Allah. Domin aikin da mala'ika Jibrilu yake a wajen Allah ba wani mala'ika da yake yi. Darajar mala'ika Jibrilu a wajen Allah babu wani mala'ika da ya kai ta. Irin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne a wajen Allah cikin ƴan adam ba wanda ya kai shi. To haka Jibrilu cikin mala'iku irin matsayinsa a wajen Allah ba wanda ya kai shi. Jibrilu shine shugaban mala'iku. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake shugaban wa ƴan adam, ya ce ana sayyidu waladi adama, ni ne shugaban duk ƴan adam. To shine mala ya ce zu makanati ikramin, zu makanatin ikramun wa tashrifun inda Allah la makanati jihatin. Mai matsayi yana nufin matsayi na daraja da ɗaukaka, ba matsayi na bugire ba. Domin ana cewa wane yana da matsayi a wajen shugaban ƙasa, ba ana nufin suna tare da shugaban ƙasa ba, abin nufi yana da me daraja, yana da kima, yana da alfarma, in ya faɗa ana ji, ana sauraron sa. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce min da'atil mala'ikati Jibrila, yana daga da'ar da mala'iku suke wa mala'ika Jibrilu. A kafin haka an rawaito daga Abu Salih Samman ya ce daga cikin abin da ke nuna darajar mala'ika Jibrilu, yadkhulu 70 suradiqan bighairi izni. Mala'ika Jibrilu yana keta hijabai hijabai na haske a fadar Allah guda 70 ba tare da shamaki ba, ba tare da izini ba. An gane ko? Wannan shine matsayi, matsayin da wasu mala'ikun ko kusa da wajen ba su isa su je ba. Wato ka'idar shine a sama kowa da bagiransa, kowa da matsayinsa. Mala'ika wane a iya gate kaza yake tsayawa, wane yakan je gate na kaza, wane yakan je gate na kaza. To dukkan mala'ikun nan da ɗayan su zai ƙetare gate ɗinsa ya ce zai nufi gate ɗin gaba da ba a yi masa izini ya je ba, ƙonewa zai yi. Shine Allah ya ce wa inna wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mala'iku suka ce babu wani daga cikin mu face yana da matsayinsa sananne. Wani iya sama ta ɗaya yake, bai isa ya je sama ta biyu ba. In ya ce ko zai je, to Allah sai ya shafe shi. Wani iya sama ta kaza yake, tunda aka yi shi bai taɓa barin wajen ba. Wani a waje kaza yake, wani a waje kaza yake. To Jibrilu yana da daraja da matsayi wanda har yakan shiga hijabi guda 70 na haske a fadar Ubangiji ba tare da izini ba, saboda Allah ya lamunce masa. To sannan sai Allah ya ce muta'in, abin yi wa da'a ne shi Jibrilu, thamma ai hunaka. Thamma in an yi wa sa'un din fata daidai take da hunaka, tana daga cikin asma'ul ishara. Shine Ibn Malik ya ce fil bu'di aw bi thamma fu aw hunna aw bi hunalikan dikan aw hinna. Larabawa sukan ce hunna daidai da huna, ko hinna daidai da huna, thamma daidai da hunaka. Shine muta'in thamma amin, bi ma'ana hunaka. Da haka mala'ika Jibrilu kuma can a sama aminun, amintaccen Allah ne, ma'ana Allah ya aminta da shi. To idan ku aka ce Allah ya aminta da kai, dan wani bai aminta da kai ba sai ka damu? Ko wani ya damu da kai, ya aminta da kai, ko kai ya damu da kai, in Allah ya aminta da kai, ai magana ta kare. To abin da Allah yake so ya ce da mutanen Makka waɗanda suke da zargi da tuhuma game da mala'ika Jibrilu, sai dai kura ta mutu da haushin kifi. Jibrilu dai a saman sammai ma amintacce ne. To yaya kuwa wanda yake sama amintaccen Allah kai ba za ka aminta da shi ba? Yasa manzo Allah da mutanen Makka suka karyata shi, ya ce wallahi ku sani, in ku ba ku yarda da ni ba, ni amintaccen wanda yake saman al'arshi ne. Da haka kin aminta da kuka yi da ni ba zai cutar da ni da komai ba. To da haka da aka ce muta ane masa da'a, thamma a can sama. Abdullahi dan Abbas ya ce yana daga biyayyar da mala'iku suke wa Jibrilu annahu lamma asra bi rasulillah, lokacin da mala'ika Jibrilu yayi tafiya Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, qala Jibrilu alaihi salamu li Ridwan khazinil jinani. Mala'ika Jibril da annabi ya zo suka zo wucewa da manzo Allah ta inda aljanna take. Manzo Allah ya nuna yana sha'awar ya leka aljanna. Kai tsaye Jibril ya ce da mala'ika Ridwanu mai tsaron gidan aljanna, ya ce buɗe masa ya gani. Saboda shi kansa Ridwanin yana under control ɗin Jibril ne. Da haka ya ce da shi iftah lahu, buɗe masa. Fafataha, ya buɗe masa. Fadakhala wara'a ma fiha. Manzo Allah ya shiga aljanna ya ga duk abin da yake ciki, ya fito.
To sannan da suka zo wucewa ta wuta ma, Jibril ya ce masa nan kuma ita ce wuta. To anan kuma mala'ika Maliku yana nan. Manzo Allah ya nuna yana son ya leƙa wuta ita ma ya gani. Take Jibril ya kalli Maliku ya ce buɗe masa ya shiga. Wa qala li Malik khazinin nari iftah lahu jahannama hatta yanzura ilaiha. Yace da Maliku mai tsaron wuta, buɗe masa ya shiga ya leƙa ya gani. Fa ata'ahu, yawa Jibril da'a, wa fataha lahu, ya buɗe wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan yana daga cikin da'ar da suke masa. To sannan aminun amintacce ne, ai mu'tamanun alal wahyi allazi yaji'u bihi, abin amincewa ne dangane da wahayin da yake zuwa da shi. Baya canja komai, ba ragi ba daɗi. Qur'anin nan tun daga ban bismillah har izuwa sun ɗin minal jinnati wan nasi, yadda Allah ya gaya wa Jibril haka ya kawo shi, ba ragi ba daɗi. Haka shi yasa Allah ya masa shaida da cewa amintacce ne. Wa man qala innal murada Muhammadun, wanda kuma suka fassara da cewa dhi quwwatin inda dhil arshi makinin manzo Allah ake nufi, to muta'in thamma aminin nan ma suka ce manzo Allah ake nufi. Muta'in abin yi wa da'a ne, thamma a can sama, ma'ana da manzo Allah ya je sama tafiya Isra'i da Miraji, mala'iku sun gaishe shi, manzanni sun gaishe shi, da haka sun masa da'a. An gane ko? To sannan kuma manzo Allah amintaccen Allah ne, ba dan Allah ya aminta da shi ba, ba zai ce a kawo masa shi ba, domin ba wani wanda Allah ya ce a yi masa haka kamar sa. Tare da cewa sauran annabawan ma Allah ya aminta da su, amma amincin bai kai irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To inda kawai tafsirin zai rikice, in ka taho da shi bibbi bibbi ɗin nan, ko a ce annabi ko a ce mala'ika Jibrilu, to in an zo wa ma sahibukum bi majnun, dole ne ka ɗau layi, ba raba kafa, dole sai ka ɗau layi. Domin idan ka ce wa ma sahibukum bi majnun, to Jibrilu ake nufi. Wa ya taba cewa Jibrilu mahaukaci? Ba a taba zargin Jibrilu da hauka ba. Mala'iku mutanen Makka ba su taba jingina wa Jibrilu hauka ba, amma manzo Allah shi suka jefa da hauka. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Da haka manzon Allah shi suka cewa mahaukaci. To anan ne malamai suka ce kalmar wa ma sahibukum bi majnun, wannan kam ko shakka babu ba da Jibrilu ake ba, da manzon Allah ake. Shine Imam al-Qurtubi yace ya ani Muhammadan, abinda suke nufi anan shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sun tuhumce shi da hauka, Allah kuma ya kore masa hauka. Bal manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi cikar masu hankali hankali. Wato yana daga cikin zaluncin kafirai, yana daga cikin zaluncin dukkan mai kin gaskiya, idan yana so yayi yarfe ko yayi ɓace, to sai ya ɗauko sifa wacce kwata-kwata ba ta da alaƙa da kai sai liƙa maka. Yanzu su annabawa ko a cikin mutane masu hankali su na daban ne, to amma sai a ɗauko hauka sai a liƙa musu. Annabawa ko a cikin tsarkakan bayi su na daban ne, amma sai a ɗauko sihiri sai a liƙa musu. Wannan yana daga cikin ɗabi'ar kafirai, ɗabi'ar dukkanin wani mai ƙin gaskiya. Hatta 'yan bid'a suna kwaikwayon wannan daga kafirai. Ahlus sunna ba abin da yafi damun su a duniyan nan sama da ya san rayuwar annabi ya koyi da ita, wanda wannan shine tsantsar soyayya. Amma ba wanda 'yan bid'a suke jifa da makiyin annabi sama da ba ahlus sunna, wanda wannan tsantsar zalunci ce. Domin ahlus kowa yana da aure yana son annabi, amma wallahi soyayyar ahlus sunna ta daban ce, saboda duk sauran da suke cewa suna son annabi suna biye biye. Muna bara muna karuwa, sai ya rabe da wani shehi, sai ya yi kwana can, sai ya yi bulungu can, baya saɓewa ya tafi straight. Amma ahlus sunna ne ba wani shehi ba wani wa, straight kawai, annabi ya ce, annabi ne yake yi, shikenan. To kaga wannan yana daga cikin zalunci. Shine abin da wani mawaƙi yake cewa astaghfirullah min qawlin bila amalin nasabtu bihi naslan lizi uqumi. Mai alburda ne ko? Ma'ana wai ka jingina wa wanda bakarare ka ce ya haihu, juya ka ce tana da ɗa. Ai kaga zalunci ne wannan. Mace ce kowa ya san juya ce ba ta haihuwa, amma sai ka ce ga ɗanta. Upside down fa kenan. Zalunci ne tsantsa. Ko abin da Bahaushe yake cewa wai neman magana an ce da goro ya iyali. An yi hannun riga, ina zan goro ina iyali. Ba ka ce goro ya iyali, ga neman magana ne wannan.
Imam al-Qurtubi ya ce ya'ani Muhammadan, a nan abin da ake nufi shine Annabi Muhammad da Allah ya kore ya ce wa ma sahibukum bi majnun, dan garin kun nan ba mahaukaci ba ne da kuke jingina masa hauka. Ya'ani Muhammadan yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, laysa bi majnunin, shi ba mahaukaci ba ne, hatta yuttahama, ballantana ku tuhumce shi fi qaulihi, cikin maganganunsa. Sai malai ya ce, sai Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa min jawabil qasmi, wannan ma yana daga cikin dalilin da yasa Allah ya yi wannan rantsuwar. Duk Allah ya yi rantsuwar ne dan ya kore wa manzansa hauka da aka jefe shi da ita, kuma dan ya tare masa faɗa. Wa qila, a wani kaulin an ce arada nabiyyu, wai annabi yayi nufin ayyara Jibril fi surati allati yakunu biha inda rabbih jalla wa azza. Manzo Allah ne ya ce da mala'ika Jibril, ina so in ga kamanninka yadda kake kasancewa a wajen Allah. Domin mala'ika Jibril in zai zo wajen manzo Allah canja kama yake, baya zuwa da kamanninsa na asali. To shine wata rana manzo Allah ya ce, Jibril, ina so in ganka a kamanninka da kake kasancewa a gaban Ubangijinka subhanahu wataala. Faqala, sai mala'ika Jibril ya ce da annabi, ma zaka ilayya, wannan ba izini na ba ne, ba ni da ikon in bayyana gare ka da wannan kamannin, sai dai Allah ne ya mun izini. Fa azina lahu rabbu jalla sana'uhu, sai Allah mai girma da buwaya yayi wa mala'ika Jibril izini, ya ce nuna masa kanka din a yadda kake tunda yana so. Fa atahu, sai Jibril ya zo wa annabi, wa qad sadda al-ufuqa, da ya zo duk duniya ya cika ta. Manzo Allah ya ce bana hango shi, kansa ya shige cikin sama, ko ina duniya in na duba shine ya cika ko ina. Shine falamma nazar ilaihi annabi, da annabi ya gan shi a wannan kama, kharra magashiyan alaihi, sai ya faɗi ya suma. Faqala al-mushrikuna, to wannan faduwar da annabi yayi ya suma sakamakon ganin Jibrilu a hakikanin kamanninsa, sai mushrikai suke cewa innahu majnunun, Muhammadu yana da taɓin kai, wani lokaci yana faɗuwa. Su ba su san me ya faru ba ko? To shine fa nazala, sai wannan aya ta sauka, innahu laqawlu rasulin karim, har izuwa wa ma sahibukum bimajnun. Imam al-Qurtubi ya ce wa inna ma ra'a Jibril ala suratihi fahabahu, manzo Allah ya ga mala'ika Jibril a kamanninsa na ainihi, kuma wannan yayi masa kwarjini. Wa warada alaihi ma lam tahtamilhu binyatuhu, kuma abin da jikinsa ba zai iya jurewa ba shi ya bayyana gare shi, fa kharra magashiyan alaihi, sai ya faɗi ya suma, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma mala'ika Jibril ba sau ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ba, sau biyu ya gan shi. Wannan shine ganin farkon a nan, kamar yadda aya za ta faɗa, wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin. Manzo Allah ya gan shi, wannan shine karo na farko. To amma a cikin suratul najmi kuma sai Allah ya ce wala qad ra'ahu nazalatan ukhra, kuma ya sake ganin sa karo na biyu. To kaga ashe akwai karo na ɗaya kenan. To malamai suka ce karo na ɗayan shine wannan. Karo na ɗayan wasu malamai sun ce a duniya aka yi shi, amma karo na biyun a sama ne, a can wajen Sidratul Muntaha. Wala qad ra'ahu nazalatan ukhra inda Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'wa. An gane ko? To da haka dai malam a nan ya ce muta'in ay tuti'uhu al mala'ikatu, mala'iku su ne masa biyayya, su ne masa da'a. An gane ko? Hunaka fis samawati, can a sammai, ana nufin mala'ika Jibrilu. Aminin kuma amintaccen Allah ne alal wahayi, akan wahayi, wa mu'tamanin kuma abin a amincewa ne alama yusalu bihi, bisa ga abin da ake aiko shi da shi min alwahyi, na wahayi. Wa hadhihi sifatu, wannan sifofin, kulluha dukka, tadullu ala sharafi Jibril, suna nuna girman mala'ika Jibril, wa karamihi, da karamcin sa Allah ga Allah ta'ala mai ɗaukaka. Wa hiya aidan, kuma har ila yau komawa cikin magana, wannan sifofin fin nabiyyi Muhammadin, kuma annabi Muhammad ma yana da su. Da haka shi yasa malaman da za su fassara da cewa annabi Muhammad ne ba su kuskure ba, wanda za su ce mala'ika Jibril ne ba su kuskure ba, domin sifofin ana karɓeɓeniya tsakanin su da annabi Muhammad da mala'ika Jibril. Manzo Allah, Allah ya sifanta su da shi, Jibril ma Allah ya sifanta su da shi. An gane ko? To amma sai dai kowanne dole akwai wajen da wani ake nufi ba wani ba. To da haka a nan mala'ika Jibril ake nufi ba annabi Muhammad ba, kamar yadda a cikin suratul Haqa annabi Muhammad ake nufi ba mala'ika Jibril ba. To shine mala ya ce akmalu min hafi Jibril, bal ma manzo Allah ya fi cika waɗannan kamanni na kamala sama da Jibrilu. Iz ja'alahu Allahu rasulan, domin shi Jibrilin kansa an sa shi ya zama dan aike ne ila Muhammadin, zuwa ga annabi Muhammadu. Al-munfizu, wanda shi kuma shi annabi Muhammadu gare shi saƙon yake tikewa, shi kam sai dai ya zartar da abin da saƙon ya kunsa litilka risala, na wannan manzanci. Fal munfizu, kaga mai zartar da umarni, li amrin, ga umarni, aqwa, ya fi ƙarfi, fihi, sama, min al mursal bihi, da wanda aka aiko da shi.
Lima fi tanfiz min ziyadati sulta, saboda a cikin zartarwa akwai ƙarin ƙarfi, wasi'atu nidaqil amali, da kuma faɗin yalwar aiki. Sai Allah ya ce mi?
ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم.
Ubangiji ya ce wa ma sahibukum, da dai abu, wala qad haqiqa ra'ahu, ya gan shi. Shiwa ana nufin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibrilu. Shine mala ya ce ra'a Muhammadun sallallahu alaihi wasallama Jibrila ala suratihi allati khuliqa alaiha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu bisa ga kamanninsa na ainihi wanda aka halicce shi da su. To wannan ayar ita ce dai makamanciyar ta cikin suratul Najmi, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril, ba ya ga Allah ba. Da Allah ya ce wala qad ra'ahu nazalatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'awa. An gane ko? Sai menene? Iz yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagal basar wa ma daga wala qad ra'a min ayati rabbihil kubra. To Jibril yana cikin min ayati rabbihil kubra. Da kuma Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara, ma yara din Jibrilu ake nufi. Yanzu kuna jayayya da shi da abin da yake gani, domin Jibrilu ne annabi ya gan shi sau ɗaya, ya sake ganin sa sau biyu, kuma yana ci gaba da ganin sa a kamannin da ba na ainihi ba, in ya rikida ya zo masa, kaga ya zama ma yara. Amma in ka ce Allah ake nufi, to manzo Allah kullun yana ganin Allah kenan? Ba wanda ya faɗi wannan. Da haka ayoyin Qur'ani sun tabbatar da manzo Allah ya ga Jibrilu, amma ba su tabbatar da manzo Allah ya ga Allah ba. Bal ma ayoyin Qur'ani suna nuna ba a ganin Allah a duniya. Kuma a ce annabi bai ga Allah ba da ido na gani, bai rage masa komai cikin daraja ba. An gane ko? Bai rage masa komai cikin daraja ba. Domin ba inda aka ce sai ya ga Allah da idonsa na gani a duniya sannan darajarsa ta manzanci ta tabbata, ba inda aka faɗi wannan. To amma ganin damar Allah ne bisa ga kaddarawarsa ya sanya wa kansa da bayinsa wannan ka'ida cewa a duniya ba za su gan shi ba. Domin shi ganin Allah babu wata ni'ima da ta kaita, har aljanna ba ta kaita ba. To ita duk ni'ima ta kolin koli akan aje maka ita ne a ƙarshe. Da haka shi yasa ko a lahira 'yan aljanna in sun shiga aljanna, ƙarin da Allah zai musu na ƙarshe wanda daga nan an kulla ni'ima shine Allah ya ba su damar su gan shi. Shine ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ga wanda yayi aiki na ƙwarai za mu bashi mafi kyawun sakamako, mai masa ƙari. Lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Duk abin da suke so za mu ba su aljanna kuma mai musu ƙari. Ƙarin shine sai Allah ya bayyana sai bayi su gan shi. To idan bayi suka ga Allah a duniya, to an je lahira kuma me za a yi musu? Ai kaga daɗi ya ƙare. To da haka Allah subhanahu wataala ya gwada samfuri da Annabi Musa. Musa ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce a'a, ba a gani na a nan. Lan tarani, ba za ka ganni ba. In ku daraja ce Musa ya kai ta kolin koli. Tare da manzo Allah sama yake da Musa, amma sau da dama Allah madaukakin sarki yakan kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa. Yakan ce kayi koyi da Annabi Musa, yakan ce kar ku yi masa irin yadda aka yi wa Annabi Musa. Saboda me? Saboda a nuna maka darajar Musa ma ba kaɗan bace ba. To an kwatanta Musa ya roƙi ya ga Allah, Allah ya ce ba za ka ganni ba. Shi yasa manzo Allah shi bai roƙa ba. Saboda Allah ya nuna akan Annabi Musa roƙon ganin Allah a duniya no go area ce. Ba a yi. Tunda Musa ya ba a yi masa ba, shi manzo Allah sai bai yi ba. Kuma da Allah ya ce Musa ba zai gan shi ba, ba cai har abada ba, cai a duniya lan tarani. Me yasa? Saboda a halittar da Allah ya wa dan adam a duniya, wacce ita wannan halittar ita ta dace da rayuwar duniya, to na ƙarfin jikin ba zai iya ganin Allah ba. Amma idan an je lahira to Allah zai canja wa ƴan adam halitta, ya musu quality na rayuwar dindindin. Domin yanzu duk halittar da aka yi mana ta jikinmu ta temporary life ce, ta rayuwar ɗan wani lokaci ne. Wannan jikin naka da aka yi maka ba na ya rayu dindindin ba ne, na wani ɗan lokaci ne, ƙila shekara 70, shekara 60, shekara 80 ka yi expire. Amma an je lahira ba expire, za a yi maka halittar da cuta ba ta shigarta, Za a yi maka halittar da ba ta raguwa kuma ba ta ƙaruwa, cak za a tsayar da ita cik. Amma a duniya da kai yaro ne, ka zo ka girma, kuma za ka zo ka tsufa, tafiya kake yi. Amma a lahira manzo Allah ya ce Allah zai mai da duk ƴan aljanna bisa ga sifar samari matasa ƴan shekara 30, 35, ba gaba ba baya, a nan za a tsaya. Ka san kana ɗan shekara 30, 35, to nan ne kake cikakken mutum. Amma da ka haura 40, to sai haƙuri, sai ka fara kiyayewa, ka je boda ko. To idan ana a duniya haka za a yi ta wannan zaman boda. Amma idan an je lahira, to duk Allah zai ɗauke irin waɗannan abubuwan. Za a yi wa idan ka quality everlasting, za a yi wa ƙafarka quality everlasting, za a yi kaza, za a yi kaza, komai ba za ka ƙare ba. To irin wannan halittar ita ce in an maka ita, shine in Allah ya bayyana zaka iya ganin zatinsa, ba za ka kacaccale ba, ba za ka rididdige ba. Amma irin halittar da kake da ita yanzu a duniya, da Allah zai bayyana a zatinsa, to duk abin da ke duniya zai ƙone, zai lalace. Shi yasa Allah ya gwada Annabi Musa misali, ga dutse nan, dutse ya fi ɗan adam ƙarfi, amma ko dutse da Allah ya bayyana sai ya narke. Walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin. Da haka wannan yake nuna maka cewa ba wai rashin daraja ba ne, bal annabawa su suka fi kowa kololuwar daraja, musamman shugaban su sallallahu alaihi wasallama. Amma kaddarar da Allah yayi da halittar da Allah yayi wa bayi a duniya, ba za su iya ganin Allah ba. Kuma me yasa ya musu haka? Saboda bai yi dan su dawwama a duniya ba. Sannan me yasa ya hana su su gan shi a duniya? Saboda a duniya daɗin duniya iyakantacce ne, shi kuma ganin Allah shine kololuwar daɗin da bayi da ƙarshe. To da haka sai Allah ya bar shi sai an je aljanna, sai an je lahira. An gane ko? To da haka dai wannan ayar da tace wala qad ra'ahu, kaga tana nufin ya gan shi shiwa mala'ika Jibrilu. Kada wani ya zo ya kafa maka hujja da ita, ai manzon Allah ya ga Allah. A'a, ko a cikin suratul najmi manzon Allah bai ga Allah ba, mala'ika Jibril ake magana. Zu miratin fastawa thumma dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna. An gane ko? Mala'ika Jibrilu sun yi kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na yi kusa da al'arshin Allah har sai da nake jin karar alƙalamin kudura. Amma tare da haka manzo Allah bai ga Allah ba. An tambaye annabi ace har ra'aita rabbaka? Yace nurun anna ara. Kaga ubangijin ka? Yace a'a, haske ya tsara tsakanina da shi, ba zai yi in gan shi ba. Kuma manzo Allah ya ce hijabuhun nuru, abin da ya tsare fuskar zatin Allah gaburan bayi su rinka ganin sa shine wani shamakin haske da Allah ya sa ya raba tsakani. Manzo Allah ya ce law kushifa, da za a cire wannan hijabin hasken, lahtaraqa man taha ilaihi basaruhu, da duk inda hasken zatin Allah ya kai sai wajen ya ƙone, saboda buwaya da jalala da isa subhanahu wataala. To da haka manzo Allah bai ga Allah ba. Matarsa Aisha tace duk wanda ya ce maka Annabi Muhammadu ya ga Allah, kace ƙarya yake, ƙarya yake. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi ya ga Allah, ya ce da zuciyarsa nake nufi ba da ido ba. To mu kuma magana ido ake yi. Gani da zuciya abin nufi sani, domin zuciya tana da ido. Me idan zuciya? Shine ilimi. Idan kana da ilimi sai a ce zuciyarka tana gani. Kuma ganin ido, ganin zuciya yafi ganin ido. Shi yasa kowanne daga cikin su kuma yana makancewa. Ido yana makancewa, zuciya ma tana makancewa. Makantar ido shine ka daina gani, makantar zuciya shine ka zama jahili. Shine Allah ya ce ba illa ba ne ido ya makance ka daina gani, illa shine zuciya ta makance ka jahilce. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. To da haka rashin gani na zuci jahilci kenan. To manzo Allah bai jahilci Allah ba. Duk wani abu da Allah madaukakin sarki ya sanar da shi ya sani, kuma ya fahimce shi kamar yadda Allah yake so ya fahimta. Ma zagal basaru wa ma daga, ma kadhabal fuadu ma ra'a. Zuciya bata ƙaryata duk abin da ta gani ba. Allah ya sanar da annabi kaza game da zatinsa, ya sanar da shi kaza game da zatinsa, ya sanar da shi kaza game da wuta, game da aljanna. Yanzu in kai ne ka je ka gano wuta ka dawo, ka sake cin jami'a? Wallahi baka isa ba, za ka ci ba, ba za ta cu ba. In kai ne ka je ka gano aljanna ka dawo, sai ka zauce.
Amma manzo Allah ya je jam ya gano wutar, ya ga wanda ake wa azaba kuma ya dawo, ya gano aljannar, ya ga wanda ake musu rahama kuma ya dawo, kuma ya zo duk ya ba da labari, kuma ba abin da ya canja. Amma a ɗabi'ar ɗan adam in ya ga abin farin ciki mai yawa wani sai ya haukace. Haka nan in ya ga abin tsoro mai yawa sai ya haukace. To amma manzo Allah, Allah ya bashi dakiyar zuciyar da yana iya ganin abu mai tsoratarwa kuma ba tare da komai ya same shi ba. Yana ganin abu mai sa farin ciki kuma ba tare da komai ya same shi ba. Shi yasa kafirai suka matsa a nuna musu mala'iku. Allah ya ce in kun ga mala'iku fa ba zaman lafiya. Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa atau utuwan kabira yawma yarawna almala'ikata la bushra. In suka yi arba da mala'iku to babu farin ciki ya ƙare. Babu farin ciki ya ƙare. Amma mala'ika Jibrilu ba sau ɗaya ba ya zo wajen manzo Allah, sun san manzo Allah ya gan shi kuma ya san Jibrilu ne. Kuma ba abin da ya tsorata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da Jibrilu ta kai da ya canja masa halitta ko ya taba masa ƙwaƙwalwa, a'a. To shine Allah ya ce wala qad haqiqa ra'ahu, ya ga mala'ika Jibrilu. Shine mala ya ce ra'a Muhammadun sallallahu alaihi wasallama Jibril ala suratihi allati khuliqa alaiha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibrilu bisa ga kamannin nan nasa da aka halicce shi akan su, bil ufuqil mubin, a sarari wanda yake mabayyani. An gane ko? Anan Imam al-Qurtubi ya ce al-ufuqul mubinu, ya ce bi matla'i shamsi, shine inda rana take hudowa, min qibalil mashriqi, daura da mahudarta. Li'anna hadha al-ufuq, domin wannan shashi, idza kana minhu tatlu'u ash-shamsu fa huwa mubinun. Lokacin da rana take hudowa ta shi zaka ga komai nasa a bayyane. Domin idan rana za ta fito takan fito ne da haske, to duk abin da ta haska zai fito fili a gan shi. Da haka ai min jihatihi tural ashiya, ana nufin ta ɓangaren sa wanda idan hakan ya faru komai yakan bayyana a gan shi. Wakila a wani kaulin an ce al-ufuqul mubinu, abin da ake nufi da ufuqul mubin a qatarus sama'i wa nawahiha, sasannin sama da kusurwoyinta. An gane ko? Imam al-Mawardi ya ce fa ala hadha fihi thalathatu aqawil. Idan muka ɗauki wannan magana kenan akwai maganganu guda uku da za su rassanta a ƙarƙashin ta. Ahaduha, na farko, annahu ra'ahu fi ufqis sama'i sharqi, mala'ika manzo Allah ya ga mala'ika Jibrilu a sama amma ta ɓangaren gabas, mahudar rana. Qalahu Sufyanu, wannan shine abin da Sufyan ibn Uyayna ya faɗa. Asani, magana ta biyu, fil ufuqis sama'il garbi, annabi ya ga mala'ika Jibrilu a sama amma a yamma, mafaɗar rana. Hakahu Ibnu Shajara, Ibnu Shajara ya faɗi wannan. Athalith, magana ta uku, annahu ra'ahu nahwa Ajyad, manzo Allah ya ga mala'ika Jibrilu a wani waje da ake kira da suna Ajyadu, sai ce wa huwa mashriqu Makkata, shi Ajyad shine inda rana take hudo wa mutanen Makka. Qalahu Mujahid, wannan shine abin da Mujahid dan Jabar ya faɗa. An gane ko? Wa haka Sa'alabi an Ibn Abbas qala annabi sallallahu alaihi wasallam li Jibril inni uhibbu an araka fi suratika allati takunu fiha fi samai. Imam Sa'alabi ya hakaito daga Abdullahi dan Abbas cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mala'ika Jibril ya ce ni ina so in ganka da kamanninka nan da aka halicce ka da su, ma'ana kamar ka ta asali. An gane ko? Kala, sai mala'ika Jibril ya ce da manzo Allah lan taqdira ala zalika, ba za ka iya haka ba. Ma'ana ba za ka iya jura ganina a kamannina na asali ba. Wannan yasa ma in zan zo nake canja maka kama, in zo maka da wata kamar da za ka iya ɗaukar ganinta. An gane ko? Yanzu wani sai ce wannan abin da ka faɗa cewa manzo Allah ba zai iya juran ganin mala'ika Jibril ba, sai a ce an rage darajar manzo Allah saboda jahilci. Amma gashi daga littafi muke karantawa, kuma littafin Malikiya, Imam Al-Qurtubi ne yake ta faɗa waɗannan maganganun. Yaushe ne aka ce maka sai annabi ya iya ganin Jibrilu a kamanninsa na mala'ika sannan darajarsa ta cika? Ba inda Allah ya faɗi wannan. A nan ne inda Allah ya faɗa, to kai in ka ce ba haka ba ne sai a ce kayi me? Ka rage. Amma abin da asali babu shi, wani ya zo ya hakikance ya ce akwai shi, kai kuma ka ce babu shi, kuma ya ce ka rage darajar manzo Allah. To ina ne inda ya tabbata annabin yana da wannan? Ina ne inda Allah ya ce annabi na yana da kaza? Ina ne inda aka ce annabi ba zai samu kamala ba sai yana da kaza? To in ya tabbata haka, to shine in wani ya zo ya ce ba haka ba ne, to sai a ce ya rage me? Darajar manzo Allah. Amma asali magana babu ita. To da haka Imam al-Qurtubi ya ce mala'ika Jibril ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka iya jurar gani na ba, A yadda Allah ya yi ni a kamata ta asali. Ƙala, sai manzo Allah ya ce bala, zan kwatanta, ma'ana zan gwada ni dai a nuna min. Ƙala, sai Jibril ya ce da shi fa aina tasha'u an atakhayyala laka, to ina kake so in bayyana a gare ka? Gaya mun wajen sai in je wajen, sai ka jira, sai ka same ni a can. Ƙala, sai annabi ya ce da shi bil abdah, a abdahu. Abdahu wani katon kwari ne a Madina. Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce da manzo Allah la yasauni, wannan wajen ba zai ishe ni in bayyana a wajen ba, yayi mun kaɗan. An gane ko? Kamar kai ne yanzu ka ce a dajin Falgore, ce yayi mun kaɗan. Ko ba haka ba? Ƙala, sai manzo Allah ya ce to bi Minan, to mu je Mina mana. Ƙala, sai Jibril ya ce la yasauni, filin Mina ba zai ishe ni ba. Duk alhazai fa da suke zuwa aikin haji suna kwana a Mina. Sama da mutum miliyan 25, miliyan 30 sai su kwana a waje, amma Jibril ya ce wajen yayi masa kaɗan, ba zai iya bayyana a wajen ba. Qala bi Arafatin, sai ya ce to mu je filin Arfa. Qala zalika bil Hara ay yasauni. Yace to kila wannan wajen bari mu je mu gwada. Eh, ba wai zai ishe ni ba, amma kila bari mu je mu gwada. Fawa'adahu, sai suka yi alƙawarin haɗuwa a wajen. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam lil waqti, sai manzo Allah ya fita a daidai lokacin da suka yi alƙawari ya je. Fa idza huwa qad aqbala, sai ko ya ga Jibril nan ya tunkaro a kamanninsa na mala'ika, bi khashkhashatin wa khalkhalatin min jibali Arafat. Waje ya dume da rugugi kamar duwatsun Arfa za su tashi. Rugugugugugu, yaji abu yana rugugi. Wa qad mala'a ma bainal mashriqi wal maghribi, ko da Jibril ya bayyana gabas da yamma duk ta cika, shi kadai ne. Wa ra'suhu fis sama'i, kansa ko bai bayyana ba, duniya gaba ɗaya ta masa kaɗan, wani sashin jikinsa ne ya shigo, amma kansa yana cikin sama. Wa rijlahu fil ardi, ƙasa kafafuwansa kuma sun shige cikin ƙasa, can sun taɓo ƙasa ta bakwai. Falamma ra'ahu annabi, da annabi ya gan shi a haka, kharra magashiyan alaihi, sai ya faɗi ya suma. Fatahawwala Jibrilu, take Jibrilu sai ya sake rikida fi surati, ya dawo masa kamannin da zai iya jurar gani. Wa dammahu ila sadrihi, ya kamo shi ya rungume shi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya ce da shi ya Muhammadu la takhaf, ya Muhammadu kar ka tsorata. Sai ce fa kaifa law ra'aita Israfil, to kuma yanzu ni ka gani haka, in kuma kaga Israfilu ya zaka yi kenan? Wa ra'suhu min tahti al-arshi, shi Israfilu kansa ya dogaro al'arshin Allah. Wa rijlahu fi tukhumil ardi sabi'a, kuma kafafuwansa sun cake da ƙasa ta bakwai. Wa innal arsha ala kahilihi, al'arshin Allah akan kafadarsa take, yana ɗauke da shi. Wa innahu la yataba'alu, amma duk da haka wani lokaci ahyanan, wani lokaci al'arshin yakan masa nauyi sai ya motse min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah, hatta yasira mislal was'a, ya'ni al-usfura was'i, wani lokaci sai ya zama kamar ɗan tsuntsu kanari saboda tsoron Allah. Hatta ma yahmilu arshu rabbika illa azamatahu, hatta ma yahmilu arsha rabbika illa azamatuhu, har idan Israfil ya koma haka, to al'arshin Allah a lokacin ba mai riƙe da shi sai buwayar Allah. Wakila, a wani kaulin an ce inna Muhammadan ra'a rabbahu. Qurtubi ya kawo ɗaya magana. Akwai masu fakewa da wannan ayar sai su ce ai annabi Muhammad ya ga Allah, ai wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, ai ya gan shi a sarari mabayyani. To kuma su masu cewa annabi Muhammad ya ga Allah kuma su fake da wannan ayar, kuma sun ce Allah bai da waje, ufuqul mubin ba waje ba ne? Haka in dai ka fake da wannan ayar cewa annabi ya ga Allah, to kai wa Allah waje. Domin ita ayar ta ce wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, ya gan shi a sarari mabayyani. To shine Qurtubi, saboda amana ta ilimi, tunda akwai masu faɗa ko dai kuskure ne bari a kawo sai kuma a warware. Sai ce wakila, a wani kaulin an ce inna Muhammadan ra'a rabbahu azza wa jalla, annabi Muhammad ya ga ubangijinsa mai girma da buwaya bil ufuqil mubini, wai a sarari mabayyani. Sai ce wa huwa ma'ana qauli ibn Mas'ud, shine ma'anar faɗin Abdullahi dan Mas'ud, ya ce wa qad mabal qawlu fi hadha fi najmi, magana game da wannan ayar da iskalin da aka kawo da warware shi da muka yi, Qurtubi ya ce ya gabata a cikin suratul najmi mustawfan, a cike, fata'ammalhu hunaka, je kaka duba a can. Da haka a nan ba sai an maimaita ba, domin ayoyin in kun lura akwai shigegeniya tsakaninsu, akwai kamanceceniya tsakaninsu. An gane ko? To amma dai malaman tafsiri suka ce zance mafi inganci, ita suratul Takwir ta sauka ne kafin ai Isra'i da Mi'raji, kafin suratul Isra.
Amma ita kuma suratul Najmi ta sauka ne bayan Isra'i da Mi'raji, bayan suratul Isra. Shi yasa zaka ga ita suratul Najmi tana ba da labarin abin da ya faru ne, amma ita kuma suratul Takwiri tana ba da labarin abin da bai faru ba zai faru ne. Da haka dai haka malaman tafsiri suka ce. To shine Imam al-Qurtubi ya ce wa ma huwa alal ghaibi bidanin, da Allah ya ce lalle kuma shi bai kasance bidaninin mai rowa ba alal ghaibi bisa ga gaibi. Nan ma dai ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda mun canja magana yanzu daga Jibrilu mun dawo Annabi, daga kan wa ma sahibukum bi majnun. To shine ya ce kama za'amtum bal huwa munfizun li amri llahi alladhi wasala ilayhi biwasitati Jibril al-amin. Shi ba mahaukaci ba ne kamar yadda kuka raya, bari ma dai shi mai zartar da al'amarin Allah ne, al'amarin da ya isu gare shi ta hanyar mala'ika Jibril amintacce. To shine Allah ya ce wal qad ra'ahu bil ufqil mubin, lalle ko shi Annabi Muhammad ya ga mala'ika Jibril a sarari mabayyani. Shine malai ya ce bayyinun a bayyane, fa arafahu ya gane shi haqiqatan haqiqa, fala yashtabihu bihi shaytanu, Jibril ba wani shaytani da zai iya rikida ya kama da shi, wala yalqa ilaihi shay'an min ghairi llahi, ballantana a ce shaytanin zai zo ya bashi wani sako shi kuma ya tafi ya isar a madadin Allah, ba zai yi haka ba. Fa yashtabihu bima jaa min indillah, ballantana a ce saƙon ya cuwakuɗanya ko ya cuɗanya da abin da ya zo daga wajen Allah, to wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To yana daga cikin hikimar sifanta Jibrilu da ƙarfi dan a nuna maka cewa saƙon da yake ɗaukowa ya taho da shi ba a isa a tare shi a kwata ba. Domin yana daga cikin abin da shaidanu suke yunƙurin su tari sama dan su sa karɓi wahayi su canja, to ba za su taɓa iya ba. Kamar motar kuɗi ce da jami'an tsaro suke raka ta, an gane ko? To Jibrilu in ya karɓo wahayi daga wajen Allah zai kawo, bayan shi kansa shi kaɗai gayya ne, to kuma Allah yana haɗa shi da tawagar mala'iku escort wanda suke rako shi. Kuma bayan Allah ya bawa sama wani tsaro naturally, tsaron da daman ma ba a isa a tunkare ta a ce za a yi wargi ba. Shine Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum anis sam'i lama'zulun. Shedanu ba su isa su tunkari Jibril ba lokacin da ya ɗauko wahayi, ballantana kai tunanin cewa cikin wahayin da manzo Allah ya zo da shi akwai maganar shedanu. A'a, babu maganar shedani, saboda Jibril yana da ƙarfi, ba wani shedani da ya isa ya tunkare shi, ba wani shedani da ya isa ya kwaci abin da yake hannun Jibrilu. Kai ko da a ce Jibrilu ba mai ƙarfi ba ne, shi wahayin Qur'ani kona shedanu yake yi. In suka kusance shi kona su zai yi. Sama Allah ya sa mata tsaro da kariya, duk shedanin da ya yunkura zuwa gare ta kona shi za ta yi. Illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib, a wani waje shihabun mubin. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wa ma huwa 'ala al-ghaibi bidanin. Wa ma huwa, da dai shi manzo Allah bai kasance ba bidaninin mai rowa 'ala al-ghaibi bisa ga wahayin da Allah ya sanar da shi. Duk abin da Allah madaukin sarki ya umarce shi da ya isar, to yana isarwa kamar yadda Allah ya ce, baya rage komai, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai malaman da suka ce a nan ma Jibrilu ake nufi. Jibrilu bai rage wa annabi komai ba, da haka shi ma kuma annabin bai rage wa mutane komai ba, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata Allahu ya'simuka minan nas. Da haka manzo Allah bai kasance mai rowa ba gabaran gaibu. Shine mala ya ce ma gaba min alwahyi wa khabari samai, duk abin da ya boyi na wahayi da kuma labarin sama duk manzo Allah yana gaya wa mutane. Abin nufi shi ma Allah ya sanar da shi ne dan ya sanar da mutane. To da haka duk abin da Allah ya sanar da shi dan ya sanar da mutane bai rage komai ba. Wannan shine ma'anar gaibu a nan kenan. Kaga ya nuna maka gaibu yana iya zuwa da ma'anoni da yawa. Qur'ani ma gaibu ne, wahayi ma gaibu ne. Duk abin da baka san shi ba sai daga baya aka sanar da kai, to asalin sa gaibu ne. Amma da zarar an sanar da kai kuma ya zama mai shahada. Ilimi iri biyu ne, akwai abin da ba a sani ba, akwai abin da aka sani. Wanda aka sani sunansa shahada, wanda ba a sani ba sunansa gaibu. Alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al. To da ka ilimi akwai gaibu a cikinsa kuma akwai shahada a cikinsa. Imam al-Qurtubi ya ce wal ghaibul qur'anu wa khabarus sama'i. Gaibu a nan da ake nufi Qur'ani da kuma labarin sama. An gane ko? To sannan kalmar wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, akwai daga cikin qurra'u wanda suke karantawa a madadin da dalun Adadun sai su karanta da dha'un. Wa ma huwa 'alal ghaibi bi dhanin. Dhanin, akwai bambanci tsakanin dhanin da kuma dhanin. Dhanin ma'anarta shine bakhil, marowaci, daga banna ya bannu, bakhila ya bakhalu, fa huwa dhaninun, fa huwa bakhilun. Amma dhanna ya dhannu bidha, an gane ko, daga ittahama ne yattahimu, da haka fa huwa dhaninun ay fa huwa muttahamun. Waɗanda suka karanta da wannan kira'ar, Ibn Kathir da Abu Amru da kuma Imamul Kisa'i cikin qurra'us sab'a, su suka karanta bi dhanin. Amma jumhurul qurra suna karanta da dadun a madadin dha'un, shine bi dhanin a madadin bi dhanin. An gane ko? To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin. Manzo Allah baya ruwa gaibu, ko manzo Allah ba abin azarga ba ne game da wahayin da Allah yake masa. To haka Jibril baya ruwa gaibu, kuma Jibril ba abin azarga ba ne game da wahayin da ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka ya ce wa ma huwa ay alqur'anu bi qawli shaytanir rajim, ba magana ce ta shaytan abin jefewa ba, mustarqis sam'i, mai zuwa ya sato zance, rajimin marjumin wa matrudin, abin nufi abin jefewa, abin kora, an rahmatillahi, gabar rahamar Allah. Mana Qur'ani shaytanu suna yunkurin su tare masa hanya, suna yunkurin su je su sato ji zan su zo su gaya wa bokaye, to amma Allah bai ba su dama ba, ba za su taba iyawa ba. Da haka Qur'ani ba maganar shaytanu ba ne, Qur'ani maganar Allah ce, maganar ƴan aiken Allah ne masu isar da sako a madadinsa, amma ba maganar shaytanu ba ne ba. Shine malai ce thumma Aqaba ta'ala amma ma'lumati sura liyajliba ilaiha al-uqula marratan thaniya. Anan Allah zai tattare saƙon surar yayi dauraya akai dan ya tattaro hankulan masu sauraro a karo na biyu dan su san me ake so a isan musu na sako. Fa qala fi sigati su'ali tanbihin, sai Allah ya faɗa a siga ta tambaya, amma tambaya irin ta jan hankali. Sai Allah ya ce
فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Allah ya ce fa aina tadhhabuna, ina kuke tafiya, ayyuhal mukhatabuna bi uqulikum, ya ku waɗanda ake magana da ku, ina kuka tafi da hankulanku? Mana bai kamata duk wannan bayanin da ake maka a ce hankalinka yana wani waje ba, ya kamata a ce hankalinka yana tattare da kai kana sauraro. Malai ce ai ayyu tariqin, ai fa ayyu tariqin taslukuna, wace hanya kuke bi fi inkarikumul qur'ana, ta musun alqur'ani da kuke yi, wa i'radikum anhu, da kuma bijire masa da kuke yi, wace hanya kuke bi haka? Ma'ana bai kamata ku bi wata hanya ku yi inkarin qur'ani ba ko ku bijire masa ba, ba'da qiyamil adillati, bayan tsayuwar dalilai alwadiha wanda suke a fili, ka annakum ma fahimtumuha, kai ka ce ma baku fahimce su ba ne ba. Duk mutumin da kaga an karanta masa qur'ani amma yayi shakulatan bangaro, to alama ce ta ko dai bai fahimta ba ko kuma bai da rabo, ko kuma duka biyun, bai da rabon kuma bai fahimta ba. Zai iya yiwa ya fahimta, amma in bai da rabo ba zai amfana ba. Zai iya yiwa ma kwata-kwata bai fahimta ba. To idan ku Allah ya yi magana baka fahimta ba, to matsalar ba daga maganar ba ce, matsalar daga daudar zuciyarka ce. Domin shi kimar darajar maganar Allah ba kowane karabuci yake fahimtar ta ba. Idan kana da daudar zuciya, to Allah zai magana a fili, amma daudar ba za ta sa ka fahimci maganar ba. Kamar ƙarfe ne yayi tsatsa, to wannan tsatsar sai ta hana a sadu da ƙarfen. Idan kana so ka sadu da ƙarfe kai tsaye, sai ka fara me? Kankare tsatsarsa. Shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ba za su lura da alqur'ani ba, ko kwaɗina ne suka kulle musu zukata? Ƙwarai kuwa, in kwaɗina suka kulle zukatan mutum, aka sa kwaɗo aka rufe zuciya, to kaga ba yadda za a yi wani abu ya shiga cikin ta. Da haka Allah ya ce wa tilkal ayyamu wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma yaqiluha illa al-alimun. Imam Qatada ya ce fa ila aina ta'diluna an hadha al-qawli wa an da'atihi, Ta ina kuke karkata gaburan wannan zance kuma da yi masa da'a? Yace kama rawa Ma'marun an Qatada, ai aina tadhhabuna an kitabi wa da'ati, kamar yadda Ma'mar ibn Rashid ya rawaito daga Qatada. Qatada ya ce abin da aya take nufi, aina tadhhabuna an kitabi, ina kuke tafiya ku bar littafi na, wa da'ati, kuma ku bar yi min da'a. Wa qala Az-Zujaj, Imam Az-Zujaj ya ce fa ayyu dariqatin taslukuna abyana min hadhihi ad-dariqa allati bayyantu lakum, wace dariqa kuma kuke bi wacce tafi wannan dariƙar da ne muku bayani fitowa fili? Babu wata dariƙa da tafi wannan dariƙar ta Allah subhanahu wataala, wannan dariƙar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dariƙar alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma, babu wata dariƙa da ta kaita. Wa yuqalu, akan ce a larabci, aina tadhhabu, ina kake tafiya, wa ila aina tadhhabu, kuma akan ce ina kake tafiya. Ku lura da kyau, akwai aina tadhhabu, akwai ila aina tadhhabu. Ma'ana akan kawo ila harafin ta'adiya a hada shi da tazhabu, akan kuma kawo tazhabu biduni ila. Laraba suna faɗa haka. A madadin Allah ya ce fa ila aina tadhhabuna, sai ya ce fa aina tadhhabuna, bai kawo ila ba. To wannan ba laifi ba ne, Larabawa sukan faɗi haka dan kada wani ya ce an yi kuskuren larabci. Nan ba kuskuren larabci ba ne, haka larabcin yake. Wa haka al-Farra'u anil arab, Farra'u ya hakaito daga Larabawa sukan ce zahabtu shama wa kharajtu al-iraqa wa antalaqtu suqa ay ilaiha. Sukan ce zahabtu shama a madadin zahabtu ila shami, kharajtu al-iraqa ma a madadin kharajtu min al-iraqi ko ila al-iraqi, wa antalaqtu suqa ko intalaqtu ila suqi. To duk suna faɗa haka. Ɗaya daga cikin mawaƙan Banu Uqailin yake cewa tasihu bina Hanifatu idra'atna wa ayyal ardi tadhhabu bisiyahi. Yace tasihu bina Hanifatu, Hanifa, Banu Hanifa sukan yi mana kururuwa talale maraba, idra'atna, in sun ganmu, wa ayyal ardi tadhhabu bisiyahi, wace ƙasa zaka tafi ta hanyar kururuwa da ihu, a madadin wa ila ayyi ardin tadhhabu bisiyahi, sai ba a sa ila din ba. Ay yuridu ila ayyi ardin tadhhabu, fa huzifa ila, sai aka shafe ila a nan. Daka dai Allah ya ce fa aina tadhhabuna, yanzu ku ko ina kuke tafiya? Sai Allah ya ce in huwa illa zikrun lil alamin, lalle ku sani Qur'ani ba komai ba ne face gargaɗi ne ga talikai. Kalmar zikrun bi ma'ana izatun, gargaɗi, wa'azi. An gane ko? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Da haka shi Qur'ani zikrun ne, wa innahu la zikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Zikr ana nufin gargaɗi, wa'azi. To shine malai ya ce zikrun lil alamin ay izatun lil alamin al insi wal jin. Qur'ani wa'azi ne da gargaɗi ga talikai. Talikai ana nufin mutane da aljanu. Liman sha'a minkum ay yastaqim, wanda ya ga dama daga cikin ku ya tsaya akan tafarki miƙaƙƙe. An gane ko? Ma'ana kenan ba tilas, ba tirsasawa. Wanda ya ga dama yayi, wanda bai ga dama ba kar yayi. Faman sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. Liman sha'a minkum an yastaqim. Malai ce badalun min alalamin bi adatil jari, an musanya da kalmar alamina ta hanyar maimaita harafin jarra, shine li, liman sha'a minkum an yastaqim. Malai ce bittiba'il haqi, wanda ya ga dama ya tsayi akan tafarki miƙaƙe ta hanyar bin gaskiya. Imam al-Qurtubi ya ce ay yattabi'ul haqqa wa yuqimu alayhi, wa yuqimu alayhi, in mutun ya ga dama ya bi gaskiya kuma ya tsayi akan ta. Wa qala Abu Huraira wa Salman ibn Musa lamma nazala liman sha'a minkum ay yastaqim. Abu Huraira da Salman da Sulaiman ibn Musa sun ce yayin da wannan aya ta sauka, Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce al'amru ilaina, to shikenan al'amarin ya dawo hannunmu. In shi ina istaqamna, in mun ga dama za mu bi, wa in shi ina lam nastaqim, in mun ga dama kuma ba za mu bi ba. To shine Imam al-Qurtubi ya ce kaga wannan magana da Abu Jahal ya faɗa, huwa al-qadar wa hadha huwa al-qadar, shine asalin aqidar qadariyanci, kore kaddara, jin cewa kai kake da wuka da nama ta kai abin da kaga dama, ba ruwan Allah da aikin bayi. Akwai masu wannan aqida, su ake kira da qadariyya, ay yasumuna Allah qadara, suna cewa Allah bai da hannu a aikin bayi.
In mutum yayi sata ganin damarsa ne, in yayi sallah ganin damarsa ne, in ka zama mutumin kirki ganin damarka ne, in ka zama dan iska ganin damarka ne, ba ruwan Allah da kai. Wanda kuma wannan ƙarya ne. Mutum bai isa yayi abu ba sai in Allah ya kaddara. In Allah ya kaddara, in ka tashi sai ya taimaka maka, sai ya sauƙaƙa maka. In bai kaddara ba, ko ka tashi ba zai sa hannu ba, sai ya zama ba za ka iya ba. To bayan wannan aya ta sauka sun faɗi wannan magana, sai ya ce wa huwa ra'sul qadariyati. In mun bi tarihi kenan za mu iya cewa Abu Jahal shine asalin shugaban masu aqidar qadariyya, kore kaddara. To bayan hakan ya faru, fa nazalat, sai cikon ayar ya sauka. Sai Allah ya ce wa ma tasha'una, kuma ba ku isa ku so abu ba sanda zai sa abin ya faru, illa ayyasha Allah, sai in Allah ne ya so, rabbul alamin, ubangijin talikai. Da haka ya ce wa ma tasha'una al-istiqamata ala al-haqqi, ko kun so ku tsayu akan gaskiyar ba ku isa ku tsayu akan ta ba, illa an yasha Allahu rabbul alamin, sai dai in Allah ne ya so, ubangijin talikai, ai al-khalaiq, ubangijin halittu, istiqamatakum alaihi, sai in shi ya so tsayuwar ku akan daidai sannan za ku iya tsayawa. To da haka Imam al-Qurtubi ya ce fa bayyana bi hadha annahu la ya'malu abdu khairan illa bi tawfiqillah. Da wannan cikon ayan ne ya bayyana ba wani bawa da ya isa ya aikata wani alkhairi sai in Allah ne ya masa gaman katari, wala sharran, ko ya aikata wani sharri, illa bi khizlanihi, sai in Allah ne ya tabar da shi ya bashi da kansa. Allah kar ka tabar da mu dan zatinka. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce walau ma sha'atil arabul Islama, wallahi ma sha'atil arabul Islama hatta sha'ahu Allah laha. Yace na rantsi da Allah, Larabawa ba su so karɓar musulunci ba sai da Allah ya so su gare shi. Da Allah ya so su da shi shine yasa suka karɓa. Wa qala Wahab ibn Munabbih, Wahab dan Munabbih ya ce qara'atu fi 87 kitaban, na karanta cikin littafi 87, mimma anzalahu Allahu alal anbiya, na daga littattafan da Allah ya saukar wa annabawan Banu Isra'ila, cewa man ja'ala ila nafsihi shay'an min al-mashi'ati faqad kafara. Duk wanda ya jingina wa kansa ganin dama da isa to ya bar musulunci, domin ya mai da kansa Allah. Idan ka ce in na ga dama ma sai in yi kaza, in na ga dama ma sai in yi kaza, babu magana ganin dama Allah, to lalle yin wannan kafirci ne. Abinda zaka ji da yawa daga cikin malaman sufaye sukan faɗa da cika baki da isa, wani ma ya ce maka wai in ya ga dama ba dan kunyar Allah ba wai sai ya kawo aljanna duniya kowa ya shiga. Ba wai fan Allah ya ga dama bishi, in ya ga dama. Akwai shehin da aka ce wai ya ce laushi ito dhunubal alamin mahautuha wala ubali, wai in ya ga dama duk zunubin bayi sai ya shafe, ba ruwansa manya. Wani ma ya ce wai ba dan kada ya tayarwa da Allah balli ba, wai wallahi sai lalata wuta ya lalata aljanna. To amma idan ya haka yayi wa Allah fancale, ya bata ajandar tashin alkiyama. Dan Allah mutum zai faɗi wannan ka ɗauka musulmi ne? Wallahi kafiri ne. Wahabu dan Munabbihin ya ce ya karanta littattafai 87 cikin littattafan annabawa, duk wannan magana akwai ta kamar aya ce. Me ake cewa shine duk man ja'ala ila nafsihi shay'an min al-mashi'ati faqad kafara. Duk wanda ya jingina wa kansa wani abu na ganin dama da isa, ya ce in na ga dama zan yi kaza, alhalin wannan abin Allah ne yake da ikon yi, amma ya ce shi in ya ga dama zai yi, to faqad kafara, ya kafarta. Sai Wahabu ya ce wa fit tanzili, kuma ga irin ayar ma a Qur'ani. Sai ya karanto walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Ubangiji ya ce in za mu kawo musu dukkan wata hujja mai gamsarwa, wallahi ba su isa su imani ba sai mu muka ga dama. Hujja ba ita ce take shiryarwa ba, wa yake shiryarwa? Allah. Ita hujja tana zamowa sanadiyya ce. Idan Allah ya so aka gaya maka hujjoji da dalilai sai ya buɗe zuciyarka sai ka karɓa. Amma wallahi in bai ga dama ba, ko kaga hujjojin ba za su karɓe su ba, ba za su yi maka amfani ba. To sannan ya sake kawo wata ayar ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah wa yaj'alu rijsa alal ladzina la yu'minun. Ya sake kawo wata ayar innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa alamu bil muhtadin. Imam al-Qurtubi ya ce wal ayu fi hadha kathirun, ayoyi da suka yi magana akan wannan kam suna da yawa, sun fi shurin masaki.
Allah ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya bamu ikon nisantarta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.